Amincin Allah da rahamarsa da gafara su tabbata ga ilahirin al'ummar da suka kasance tare da mu a sanyin safiyar nan. Shirin Gari Ya Waye kuke kallo, wanda ya saba zuwa muku kai tsaye daga tashar DITV da Alheri Radio. Shirin da ya shahara wajen kawo muku labaran al'amuran da suka shafi al'umma, kama daga labaran al'amuran ban sha'awa, ban al'ajabi ko ban mamaki. A wasu lokuta kuma shirin kan yi rashin sa'ar kawo muku labaran al'amuran ban takaici ko na ban haushi. Wanda muke gaya muku muna haka ne da nufin sanar da ku halin da duniya ke rayuwa a ciki, yayin da muke haska a hukumomi nasarori ko akasin haka da suke samu yayin jagoranci. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya ƙara sanya albarka cikin rayuwarmu, kana ya ƙarfafa dukkan ƙarfi, mulki ko iko da ke ƙoƙarin ƙarfafa rayuwarmu. Sunana Salisu Gwagwada. A yau za mu kasance tare da ku a cikin shirin da abokin aiki na, wato Abdullahi Musa Sogiji, wanda kuka kasance a jiya a cikin shiri na musamman. Idan lokaci ya ba mu dama, sauran wakilan namu na ɓoye su ma za su bayyana a cikin shirin. Abdullahi, barka da safiya.
Malam Salisu.
Na gajiya.
Lafiya, mu ɗan yi musawa mana.
Ya ƙoƙari.
Mu ɗan ji ɗumin juna.
An daina corona yanzu ko?
A yanzu ba corona.
Ka san an yi lokacin da da gwiwa hannu ake gaisawa.
Ko kuma ai haka haka nesa nesa kallon kura.
Eh, ko a sa takunkumi.
Wannan haka yake.
To muna iya cewa shirin kusan ci gaban abin da aka faro jiya ne.
Eh, gaskiya bikin sallah ba?
Na shagalin sallah.
Mm, wannan haka yake.
Eh, ko da yake ana iya kiran bikin sallah ko?
To amma Salisu, jiya mun ci nama a nan wurin, amma kuma kai na san gida biyu kake da shi. Mai gida ɗaya a wancan family house ai daban ne, Salisu.
Gaskiya gida huɗu gare ni. To ai shi ma gidana ne, dan mai gidan ya mutu.
Eh, eh, to kuma da wannan dan wannan, amma kuma dai ai da nan da can tun ya kamata a yi abin da aka saba, Salisu.
Eh.
Ka bar shi a mota.
To ka san in dai ka kula za ka ji akwai mura a cikin muryata, na farko kenan.
Eh, to kuma haka ne, haka ne.
Na biyu, likita ya nuna yawan cin nama yana da nashi illar.
Yawan cin nama. Yauwa an zo wurin. Na'am.
Da a ce jiya ba a ci nama ba, to ya kamata yau a ci nama.
Mm. Na'am.
Eh, to amma kusan kiwon ai bai kamata mu wuce wannan zubin ba ko?
Gaskiya ne, kuma gashi har na Jumi ya zo da leda.
Amma bari Umar fa ya zo.
Wai ko ya zo da shi?
Eh, ko Ibrahim Ɗanbala Tanko mai tace rahotannin, watakila su ba su bi wancan gargaɗi na likita ba.
Mm.
Ni dai na bi, kuma kai ma na san za ka yi biyayya.
Ah, shekaru ai sun ja, Salisu, shekaru sun ja.
Yauwa, bare ma jan nama ka ga dai jan nama ya zama jan aiki in aka ɗan fara abun nan.
To gaskiya. A gaskiya. To yaya sallah, Salisu?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Ubangiji Allah ya maimaita mana.
Jiya na bibiye ku a cikin shirin.
Na'am.
Akwai abubuwa da suka bani sha'awa matuƙa, duk da cewa ba a ba mutane dama su yi muku tambayoyi ba, tunda kai kana cin tudu biyu ne a cikin shirin Gari Ya Waye.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ga ka mai gabatarwa kuma ga ka mai ɗauko rahotanni.
Gaskiya ne.
Mafi yawanci irin wannan zaman an yi shi, al'umma sukan so su yi muku tambayoyi ta kai tsaye domin watakila dama kenan da suke da ita wadda za su iya samun ku.
Gaskiya ne.
Na ji kun yi ta kai ruwa rana ma akan maganar taimakon maraya, wanda ake kusan yanzu dai shine abin da ake ganin ya fi jan hankalin mutane sosai.
Mm.
A cikin abin da aka tattauna jiya akwai batun ɗaukar hoton maraya a lokacin da ake bashi wannan tallafi.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Wani wane ne mai gyaran BMW shine yau ya kira waya sai ya ba da shawarwari inda so samu ne, in ana ɗauka, in ana taimakawa marayu to ya zamanto inda so samu ne a daina ɗaukan hotonsu ana yaɗawa.
Eh, Sa'idu Muhammad. To akwai wani abu ne,
So, mm,
mafi yawanci an daɗe ana tattauna wannan magana a wajen rabon kayan marayu. Saboda duk inda za a yi rabon kayan marayu za ka ga malami a wurin.
mm. Gaskiya malamai kai.
Eh, aƙalla malami guda ɗaya.
Mm, mm, mm.
To kuma sukan duba abubuwan da suka dace a wannan wuri.
Mm, mm.
Na farko dai, da yawa ƙungiyoyin nan ba sana'a suke suna samun kuɗaɗen da suke tallafawa marayu ba.
Gaskiya ne, Salisu.
Wasu mutane ne masu ƙarfi a cikin al'umma suke ba da tallafinsu.
Mm.
To wasu suna yin wannan don sanar da waɗannan mutane cewa saƙon da kuka ba da fa ya isa zuwa ga waɗanda aka yi alkawarin dama su za a ba.
Mm. Mm. Tabbas.
Wasu dalilinsu kenan. Wasu kuma suna yi ne saboda akwai mutanen da suna da dukkan dama ta su taimaka wa marayu irin wannan.
Mm.
Akwai ƙungiyoyin da ke da dukkan dama ta su taimaka wa marayu irin wannan, amma ba sa yi. To sai ya zama sanyawa a kafafen yaɗa labarai yana zaburar da su.
Mm. Yana ɗaukan hankali sosai.
Yauwa, yana zaburar da su wajen su ci gaba da A yin irin waɗannan ayyuka.
Mm. Yanzu misali, ai a jiyan kaga mu muka kawo rahotannin, amma da aka sa rahotannin kuma akwai ɗaya daga cikin abokan aikinmu da ya fashe da kuka a kan rahoton.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
A nan ana gabatar da rahoton da ya ga halin da marayu, shi ya ɗauko rahoton fa, amma kuma shi ya fashe da kuka.
Mm.
To kenan mutum nawa za abin zai taɓa musu rai.
Zai taɓa musu zuciya.
Da ko an ja baki an yi shiru fa.
Mm.
Kaga to ai wasu ba za su ga halin da marayun ke ciki ba.
Mm.
Tunda kamar yadda muka tattauna a cikin shirin jiya, ai akwai mutane da dama wanda an ce musu ma akwai mutane iri iri kaza za su ga kamar ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Saboda ba sa shiga inda mutanen suke, ba su da kuma wanda ya san inda mutanen suke. Amma idan aka kawo suna zaune za su gani, sannan kuma in suna da ƙuduri na taimakawan abin zai zaburar da su, ya sa su nemi duk inda marayun suke su kuma taimaka musu.
Mm. Kaga wasu ba wannan ɓangaren suke ɗauka ba ma sukan shigo cikin shirin a yi da su.
Mm. Yeah.
Su ce a shekara kaza sun taimaka wa marayu kaza, a shekara kaza sun taimaka wa marayu kaza, ba tare da nuna ko tattaunawar da aka yi da marayun da aka taimaka wa.
Mm. Mm.
Ala ayyi halin dai shi lamari na addini Allah yakan duba manufar mutum.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya zo ya nuna a rabon kayan tallafi na marayu da nufin bari mu nuna mun fi ƙarfin ƙungiya kaza ko kuma bari mu nuna kamar yadda 'yan siyasa suke yi.
Mm. Mm. Mm.
Kaga na ga kafafen sadarwa na zamani sun yi ta wasan kwaikwayo akan irin wane ya kawo ma buhun shinkafa to fito a ɗauki hoto.
Mm. Eh, eh.
Duk an maida wannan abin ya zama wani abu daban.
Gaskiya ne. Na.
Da masu rabon kayan siyasan da masu rabon kayan marayu su sani duk wanda ya nuna wa duniya dan riya bai da lada.
Mm. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya.
Amma waɗanda suke da waɗancan manufofin
Wato in na fahimce ka Salisu, abin yana daga zuciya ne. Yanda yauwa idan a zuciyanka ka yi saboda riya ne, wannan tsakaninka da Ubangiji.
daga zuciya ne. Misali Abdullahi, in ka je masallaci za ka ga mutane sun cika sun yi sallah an tashi.
Eh. Mm.
Amma ba kowa aka karɓi sallar shi.
Da gaske ne.
Kuma duk sallah aka yi.
Mm. Gaskiya ne.
Wani ya zo ya yi sallah, wani ma zai cewa yake bari mu je mu sauke nauyi, sallah ta zama mai nauyi.
Subhanallah.
Wani zai ce maka bari mu je mu sauke farali, ya san farilla ce yi ta ya sauke. Wani kuma a tunda za su je sallah bari in alwala in sallah, wannan in ban yi sallah nan ba ya dinga surutu kenan. Dama ana zargin ba na yi. Sai ya alwala ya je ya yi.
To amma Salisu, ba na ban katsi hanzari numfashinka ba.
Mm.
Ran da aka ce an ga wata, wani abu ya faru da ya ɗaure mun kai.
To.
A daren ranar ka san ba a sanar da ganin wata da wuri ba.
Mm.
Wallahi akwai masallacin da aka je yin sallan isha, aka nemi a kai ruwa rana akan wasu suna magana a yi tarawi, wasu suna cewa ba za a yi tarawi ba. Ka san dalili?
Mm.
Wasu sun kafa hujja ai ba a sanar da ganin wata ba. To ba wai wannan ne ma ainihin bayanin da ya taɓa ni ba. Bayanin da ya taɓa ni yanda mutane suka matsu da yanda wasu sai cewa wallahi tun da Saudiya sun ga wata, mu fa ko ba an sanar ko ba a sanar ba wallahi sai mun sha azumi. Inda ka san dolen dole aka matsa musu su yi wannan azumin.
To.
Su kawai ya tafi ya bar mu haba. Wani fa inda yake tada jijiyan wuya na tsaya na yi shiru. Inda ka san kafa mai kyamara.
Wato Abdullahi, bari in baka wani misali da ya faru. Ah, wai malamai na cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidin.
Mm. Mm.
Kowane abu ka gani akwai isharar da ke nuna maka Allah ɗaya ne. Akwai wani yaro, bana son kama suna tunda kowa ya san sunan shi.
Mm.
Amma dai muna wasa da dariya da shi, duk inda ƙarfe 4 ta wuce ka gan shi yana tafiya.
Mm.
Da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar za ka ga yana tafiya kamar lagwani.
Subhanallah.
To, sai aka ce ana cikin wannan takaddamar ta ganin wata ba a gan shi ba, an ce za a yi azumi 30 kaza.
Mm. Mm.
Ya ce shi fa gaskiya ba zai yi yin azumin nan ba gobe. Kawai sai aka zo aka ce ai an sanar da ganin wata. Ya ce to wahalar mu ta ƙare. Dubi kalmar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wahala, wahala ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan kalmar ta wahala ta ƙare sai Allah ya bashi wata aya. Shekaran jiya aka yi sallah. Jiya kunama ta harbe shi kamar zai mutu.
Ka gani ko?
Kamar ba zai kwana ba. A'a, a ranar sallar ne. Kunama ta harbe shi kamar ba zai kwana ba sai ya shiga halin da ya fi halin da yake shiga idan ya ɗau azumi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dubi wani abu nan da ake, na ji wani wanda aka ce mishi Larabawa na kuka Ramadan zai wuce, ce ba a musu irin ranar da ake mana ne.
Kuma ranar da ake a can yafin nan.
Bai sani ba shi.
Wallahi.
Abin ya zame wa mutane dole, da yake dama shi addinin gadar shi suka yi. Dan akwai mutanen da in banda an haife su cikin addini ba za su yi shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Je ka ɓangaren abokan zamanmu, za ga mutanen da Kiristoci kawai ake kiransu, ba abin da ya dame su da zuwa coci. Za su kafe hotunan shugabanninsu na addininsu na Kirista su zage su. In dama ta samu za su shiga coci su kwashe kayan coci irin yadda ake kwashe na masallaci. Za ka gane cewa shi addinin wasu da yawa suna yin shi ne saboda sun tsinci kansu a cikin shi.
Mm.
Sun tsinci kansu a cikin shi.
Allah kaɗai ya san ma me ke cikin zuciyan al'umma.
To irin wannan abun yana da matsaloli da yawa wanda shi ya kamata mutane su riƙa la'akari da shi.
Mm.
Duk abin da za ka yi magana a kan addini, to ka yi ƙoƙari ka kame bakinka. Ubangiji ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka yi magana akan abin da baka da ilimi akan shi.
Wannan gaskiya ne.
To amma yanzu a social media kowa ya zama malami.
Ah, sosai, sosai.
Kowa ya zama malami. Sannan idan ka je majalisar fira ka ga maguzancin da mutane suke yi yanzu, sai ka yi mamaki. Kirista zai ɓaro ma maganar da ta saɓa wa addinin Kirista. Musulmi zai ɓaro ma maganar da ta saɓa wa addinin Musulunci. Amma kuma idan wani abu ya taso sai ka sha mamaki. Yanzu abin da ya ɗauki hankalin duniya shine batun wannan abin da ya faru a jihar Edo.
Mm.
Ana nema a maida wannan abun tsakanin Musulmi da Kirista, wanda ba haka abin yake ba.
Mm.
Tare da dukkan girmamawa, dole ne mu yabawa al'ummarmu na Arewa.
Mm.
Inda da ne da babu da ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin wayewar kai, da yanzu ba a san wani hali ake ciki ba.
Sosai.
Amma bayan faruwar wannan abun, a jihar da waɗannan mutane da aka kashe suka fito jihar Kano ne, sai zama jihar Kano ta zama ta fi kowace jiha ma zaman lafiya bayan faruwar abun.
Sosai.
Duk maganganun da ake yi, a shi sarkin Kano da ya ja sallah a wajen huɗubarsa ya yi magana akan lallai an zira ido a ga abin da hukumomi za su yi akan wannan abu.
Mm.
To amma inda matsalar take, shi zira idon ai akwai misalai da suka faru aka zira ido ba a yi komai ba.
Mm. Mm.
Rashin yin wani abu kuma na gadar da yin gaban kai wajen ɗaukar doka a hannu.
Tabbas.
Abubuwa idan sun faru irin wannan, wane mataki hukuma ta ɗauka? An hangi shi gwamnan jihar Edo ya yi rawar gani ta fuskar taimakawa wajen kama wani adadi na waɗanda suke da hannu da kuma garzayawa jihar Kano da ya yi domin zuwa ya je ya jajanta wa iyalai da 'yan uwan waɗanda aka kashe da kuma shi gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya.
Mm. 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 Tabbas ya yi ƙoƙari da ya haka.
Can kuma waɗanda aka kama saboda rashin kunya irin na mutanen jihar Edo, sai gashi suna zanga-zanga har rufe hanya an kama musu 'ya'ya.
Mm.
Amma waɗanda suka yi zanga-zanga akan an kashe musu 'yan uwa an ce sun raina mutane, nan jihar su ce. Kenan wancan doka da ta ba mu kowa dama ya zauna a inda yake so,
Mm.
ana nema a ƙwace wa 'yan Arewa.
Mm.
Kar ka manta, akwai wata mata mai suna Harira wadda a kudancin ƙasar nan aka kashe ta, aka kashe 'ya'yanta guda uku har da ɗan da ke hannu.
Mm. Hmm.
Me aka yi? Ba a yi komai ba. Abin da ya sa ba mu so mutane su ɗauki abin a matsayin ɓangaranci, a Arewa an yi waɗannan abubuwa waɗanda suke a wani yanki an ɗauki irin wannan mataki a kansu, me aka yi?
Ba abin da aka yi.
Misali, ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wata shekara an samu an kashe su.
Mm. Mm.
Har yanzu ba wanda ya san ina wannan maganar ta kwana.
Kuma kaman irin wannan lokacin ne fa ana gab da azumi ne ko za su je ko eh.
Kamar irin wannan ne. Lokacin da aka yi wannan abun, sun je sun ziyarci malamin, suna dawowa aka kashe su.
Mm.
Ba a yi komai ba.
Mm.
Har yanzu mutane ba san halin da ake ciki ba. Kuma a Arewa aka yi wannan abun, kuma 'yan Arewa aka kashe.
Mm.
Wasu mutane ne daban da suke ganin sun fi ƙarfin doka a Arewa.
Mm.
Kaga in haka ne mutane su fahimci akwai irin wannan mutanen a Arewa kuma akwai su a yankin kudancin ƙasar nan.
Ko ina akwai su.
An kashe Janar Alkali, ɗan Arewa ne kuma 'yan Arewa ne suka kashe shi.
Mm. Mm.
Me aka yi? Ba a yi komai ba. A ɗau mutum a sa masa taya a ƙona ba baƙon abu ba ne. Amma idan ba a ɗauki matakai irin wannan abun ba, ba dole ba ne hukumomi su ci gaba da ganin biyayya irin wadda suka gani yanzu, domin dole ne a yaba wa al'ummar Arewa.
Mm. Gaskiya ne.
Dole a yaba wa al'ummar Arewa.
Wannan gaskiya ne, Salisu.
Domin in 'yan kudu ne aka kashe yanzu, za ka yi mamakin mutanen da za su yi magana.
Da.
Mun yaba wa ƙungiyar Kiristoci, mun ji sun fito sun jajanta kuma sun yadda Sun ba da shawara ɗauki matakai, duk wanda ake gani ya kamata a hukunta, a hukunta shi.
Mm.
To wannan kaga abu ne mai kyau.
Abu ne mai kyau.
Amma yanzu ba za a yi shiru ba, kuma muna kira ga 'yan social media kada su yaɗa duk wani labari na tashin hankali, amma su ci gaba da tilawa ma hukumomi cewa me ake ciki akan rayuwar mutanen nan na arewa.
Yauwa. Mm.
A daina saka addini, Kiristoci sun kashe musulmi, musulmi sun, a daina wannan.
Mm. Najeriya ne kaɗai ake wannan abubuwa.
Kawai a daina wannan. Zai yiwu a cikin waɗanda suka yi waɗannan abubuwan akwai wanda ba Kirista ba ne, amma ɗan jihar Edo ne, tunda a jihar Edo akwai musulmi.
Sosai. Sosai. Gaskiya ne.
To ba maganar ɓangaranci ko na ba, gashi misalan da muka ba da irinsu ne a arewa.
Maganar ran ɗan adam ake yi.
Maganar rai ake ta ɗan adam, kuma ko fasto aka kashe a garin da Kiristoci suke, ya kamata ɗan arewa musulmi Bahaushe ya ɗauki waya ya posting kashe-kashen nan ya ishe mu 'yan Najeriya ne.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To amma idan matsala ta shafi Kirista sai a ba su da ita, idan matsala ta shafi musulmi sai a ba su da ita.
Mm.
Wannan ya taimaka wajen rabuwar kan al'umma.
Wannan gaskiya ne.
Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka mai kallo da sauraro, shirin Gari Ya Waye na musamman kake kallo, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta DITV da Alheri Radio. Kamar yadda muka ambata cewa muna jiran wakilanmu na ɓoye a cikin shirin, to muna cikin wannan tattaunawa sai Allah ya kawo abokin aiki Abubakar Haladu Umafa, wanda ya shigo cikin shirin tare da rakiyar wato babban kyamaraman ɗinmu, domin shi ne ya rako shigo.
Ya ƙwarai kuwa.
Umafa, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
Yawa, al'umma na sauraron ka.
Eh to da farko dai abin da zan ce shine ina wa Allah godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana yadda muka ga azumi lafiya kuma muka ga ƙarshen azumi lafiya. Kuma wanda muka waye gari a yau ɗin nan muna da rai da kuma lafiya. Kaga dole ne mu gode wa Allah na farko da muka tsinci kanmu muke cikin ƙoshin lafiya da kuma rai.
Haka ne.
Domin wasu ba su ga wannan ranan ba.
Haka ne.
Wasu yau suka tafi, gashi mu mun ga wannan rana. To kaga mun gode wa Allah da kuma masu sauraron mu da kallon mu. Muna musu fatan alheri da kuma gudanar da bukunkunan sallah lafiya.
To mun gaya wa al'umma cewa za mu ba su dama yau su yi muku tambayoyi domin ku kuke ganin su ba su suke ganin ku ba. To tunda Allah ya sa yau ga ku ga su, kuma jiya lokaci bai ba da dama ba, to yau za mu miƙa musu shirin a hannunsu domin su yi muku tambayoyin da suke so su yi muku kuma ku ba su ansa. Gaskiya ne 'yan jarida suna ba da labarin ƙarya?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya ɗan jarida a ce yana ba da labarin ƙarya da ba mu kai yanzu ba.
Haka.
Domin duk wani abu da kasancewan ya faru, ɗan jarida sai ka je gurin. Yau ko da an ce gashi ana yaƙi ana harbe harbe, sai ka je gurin ka ganin mai idonka shin wannan yaƙin da gaske ne ana yi? Kuma abin da ka kawo ba wai kai ba ne ka kawo. Fira kake kawo na mutanen da abin ya faru da su. To kaga kuwa mutumin da abu ya faru da shi fa ka kawo firarsa, to taya labari zai zama na ƙarya? To ɗan jarida baya kawo labarin ƙarya sai illa abin da ya faru da gaske. Akwai wani abu ma da ma muna ɓoyewa ne ma don zaman lafiya. Akwai abin da mu muna gani da idonmu ya faru amma sai ka ɓoye shi ka kawo dai abin da zai bayyana dai saboda al'umma su san halin da ake ciki. Amma ɗan jarida baya kawo labarin ƙarya.
Amma Salisu, game da wannan tambayan da ka yi, da yake ni ina kutse-kutse a yanar gizo-gizo. A tunanina mutane basa bambance waye ɗan jarida, waye kuma wanda ɗan yake ɗan social media.
Ɗan social media.
Yanzu idan ka kula kana bibiye da kafafen social media, musamman aka ce Facebook ko TikTok ko wani abu, za ka ga an je an rubuta wani suna, wane ne, wane ne, wane ne jarida ko wane ne, wane ne kaza da sauransu. To akwai mutumin da wani bai san aikin jaridan ba, bai ma san ya ake aikin jaridan ba, bai zauna da wayanda ke aikin jaridan ba. Kawai ya zauna ne ya ga ya kamata kawai ya ƙirƙiri wannan page ɗin domin ya ringa yaɗa labarai. Kuma shi su mutane daga zuwa kawai ka zo ka ga an sa wane ne reporter ko ka sa ka ga an sa wane ne TV ko wane ne, kawai sai ka yi liking ɗin wannan page ɗin. To in kai liking Duk abin da ya turo kai zaka gani, kuma kana gani sai ka je ka ce 'yan jarida sun yi wani abubuwa, sun yi abin da bai kamata ba. A su masu bibiyan kafafen sada zumunta ma ai akwai ingantattu wanda sun tabbatar wannan gidan jarida ne mai kyau. To mutum in ba ya yi taka tsantsan ba wurin bin waɗanda ke wato yada labaru a kafafen sada, mutum an dinga naɗe shi kenan a baibai. Wannan da dama ba su gane wannan bambancin ba. Kawai idan ka shigo da dama sai ka ji mutum ya zai same ka ya ce wai an ce an yi kaza na gani a jarida, sai in ce a wani jaridan ka gani? Wallahi wai in ya nuna ma wani page ɗin sai kai dariya kawai.
Wato Abdullahi, abin da mutane suke magana a kai irin wannan labaran yana faruwa, magana ta gaskiya, kuma a wajen mu 'yan jarida. Amma in ba irin wannan damar aka samu aka yi mutane bayani ba, sa fahimta.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, sai bana so in kama sunan anguwa, amma bari in ba da wani misali. A ce anguwar da take ta Kiristoci, sai aka hallaka musulmi mutum 10 a wurin. Kuma ni ina wurin, kuma ni ɗan jarida ne, kuma na gani. Doka ta bani dama in je in faɗa ko kuwa sai hukumomi sun yi magana a kai? Kaga ba zan je in faɗa kai tsaye ba.
Sai jami'an tsaro sun yi magana.
Sai jami'an tsaro sun zo. Shi yasa ake da mai magana da yawun kowace hukuma ta tsaro. Misali, bari mu ba da misali da 'yan sanda, tunda su suka fi kusa da al'umma, su al'umma suka fi sani. Wannan abin da ya faru ina wurin na gani. In na je na ba da labari an kashe mutum 10 kuma musulmi a unguwar da unguwar Kiristoci ce.
Ka ɗaga hankalin al'umma.
An jima in na dawo zan ba da labari, zan ce adadin da ya mutu ya ninninku. Dalilin me? Dalilin labari na. Labarin da na ba da yanzu, su ma musulmi da suke a wasu wurare Kirista ba su da yawa, za su koma su ma su ce za su rama, saboda muna da wannan jahilcin.
Gaskiya ne.
Muna da wannan jahilcin. To zan zo in faɗi adadin mutanen da suka mutu a jiha kaza ya ninku. Amma idan na jira jami'an tsaro suka zo, waɗanda su ake kira security expert, idan wani situation ya lalace su ne suka san yadda za su yi controlling. Zai zo ya kalla mutanen nan guda 10, sai ya yi fira da ni ya ce mun mutum biyu ne suka mutu. Idan na zo nan yanzu ga ni a cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye, mutum nawa zan ce sun mutu?
Mutum biyu zaka ce.
Wanda yake wurin ya san mutum 10 aka kashe, me zai ce na yi?
Zai ce ka yi son kai.
Na yi ƙarya.
Ka yi ƙarya zai ce.
Shi ake ɗauka a matsayin ɗan jarida yana ƙarya. Amma uzurin da ya kamata ya mana a ciki, mukan ce an tabbatar da mutuwar mutum biyu a hukumance, ko kuma rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutum biyu. Kaga ba mu muka tabbatar. Wancan da muka ce a hukumance, shi ma ba mu muka faɗa ba. Hukuma ta tabbatar da mutuwar mutum biyu. Su kuma abin da yasa suka yi, kaga ƙarya ba akan ɗan jarida take ba.
Gaskiya ne, Salisu.
Su abin da yasa suka yi wannan ƙaryar, saboda a samu zaman lafiya a kuma kwantar da hankali.
Kwantar da hankali.
A cikin rahotanninku na jiya na ji wani malami yana kira ga 'yan jarida su guji ba da duk wani labari da zai tada hankali. Haka ne ko?
Haka ne.
To wannan labarin na mutum 10 zai tada hankali. Kuma ɗan jarida ya faɗa gaskiya ya faɗa, ma gaskiyar tashi da matsala a cikin
Sosai.
Kaga sai ya yi irin ta Annabi Ibrahim. Ga matar shi za a ƙwace mai, wace ce? Ce yar uwata ce. Ko baka yi saka ce yayi ƙarya ba.
Sosai kuwa.
Salisu, wani ya taɓa kallon ido na, ya kalle ni ya ce ku maƙaryata ne. Na ce me muka yi kuma? Ce ya za a yi ƙiri-ƙiri a kama mutum ya aikata abu, amma ku ku je ku ce zargi ne.
Eh to kaga duk waɗannan abubuwan wannan dama ce. Abin da sa na ɗauko wannan abun, saboda za mu buɗe wa mutane layi kuma za su yi magana.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Wannan wata dama ce ta mutane su san waɗannan abubuwa. A turance duk jami'in tsaron da ya kama mutum, me sunan shi?
Zargi.
Zargi ne.
A turance ana ce mai suspect. Suspect yana nufin wanda ake zargi. Shi kuma ɗan jarida baya tuhuma. Abin da aka gaya mashi yake faɗa. Sannan akwai tambaya jiya da wani ya turo a wannan wayar. Ya ɗauka ko wayar tana cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye. Amma sai edita ya zo zai ansa mishi wannan tambayar. Idan kuma Allah bai yi ya zo ba, to mu za mu ansa masa tambaya. Domin abin da yake tambaya, Me yasa mutum zai aikata ƙaton laifi ku zo ku rufe fuskar shi lokacin da za ku sa shi? Sai ya ce Allah ya saka wa Kiyawa da alheri. Abin da ke nunawa, yaya mutane an san sun yi laifi sai mu zo muna rufe fuskar su.
Sai a je a rufe fuskar su.
To abin da na mishi text, amma ya ji daga wajen edita ƙarin bayani.
Gaskiya.
Amma ka sani ba fuskar shi muke rufewa ba, fuskar wani nashi. Domin muna duniyar gori da cin mutunci.
Sosai.
Za ka ga mutum ɓarawo ne, amma ya haifi ɗan da ya zama limamin juma'a ko ya zama fasto a wani babban coci. Nuna fuskar wannan mutumin yana iya bayuwa zuwa ga cin mutuncin wancan shugaban addinin.
Gaskiya ne.
Ko kuma wata 'yar shi mai mutunci ko wani ɗan shi mai mutunci ko wani wuri za a ba shi aure, ko kuma yayi ko yana can yana cewa mutane su daina ɓanna, ce je gida ka faru. Ana samun waɗannan matsalolin. To bisa ga wannan dalilin sai muke kulla fuska, kuma na san al'umma ba za su hana mu kare mutuncin masu mutunci ba, kamar yadda ba za su so mu ci mutuncin masu mutunci.
To ai in ma suna bibiye, suna bibiye, ina zuwa kuma fa.
Sannan kuma magana ma da suke faɗa ma haka.
Ai a 'yan kwanakin nan ma ministan ina ganin shari'a ne ya fito ya ce ma yaɗa irin wannan abubuwan ma an ma hana ma.
Magana baje kolin ma ana magana doka.
Amma hana ma.
Yawwa, to kaga to kenan in mutum yana bibiyar labarai zai ga ai an ma hana ma gaba ɗaya.
Amma ma hana ma baje koli. Sun daina ma.
Eh.
To ai bai kamata ya turo ma wannan saƙon ba, duk
Sun ma daina kuma.
A'a, yana da ra'ayin shi, kuma
da shi ma ra'ayin shi ne. Eh,
Yana da ra'ayi ya tambaya kuma yana son yawa.
ba mu da kalmar bai kamata ba ga duk mutumin da bai saba wa ƙa'ida ba.
Sannan kuma
eh, gaskiya ne.
Ya yi tambaya ne
yana son ya
Mm,
akan abin da bai sani ba.
sani ne a sanar da shi.
Yauwa, ya tambaya ne akan abin da bai sani ba.
gaskiya ne.
To jama'a, muna da rahotanni kamar yadda tsarin shirin yake. Dama mun kwashe rabin awa ne domin tattaunawa, inda a tsakiyar shirin kuma za mu sanya muku rahotanni ku gani tare da gajeren sharhi na su a wakilan namu. Daga bisani kuma za mu miƙa muku akalar shirin domin ku yi tambayoyi kamar yadda muka alkawarta za mu ba ku wannan dama. A iyayen al'umma sun ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi shagalin bikin sallah. An daɗe ana ba da irin waɗannan shawarwari saboda yadda wasu kan wuce makaɗi da rawa ta fuskar guje-guje da ababen hawa da kuma zuwa inda bai dace ba. Za mu bi sawun wannan rahoto don jin me wakilin namu ya ɗauko mana.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A daidai lokacin da musulmin duniya ke ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallan Idi ƙarama. A irin wannan lokacin, da dama daga cikin musulman kan ziyarci 'yan uwansu a gidaje daban-daban domin sada zumunci. Shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin iyayen al'umma, sannan aka yi jan hankali ga matasa waɗanda ke komawa aikata abubuwan da ba su dace ba.
Sunana Alhaji Aliyu Muhammad Alkali, wakilin Nufawan jihar Kaduna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Muna mai matukan farin ciki, muna mai godiyan Allah da Allah ya nuna mana wannan rana. Saboda me yasa na ce haka? Mun ɗauko azumin nan tare da 'yan uwa da yawa, yau ba sa nan sun bar duniya, yau wa'yansu suna kwance a asibiti, yau wa'yansu ma ba su san halin da suke ciki ba. Saboda haka mu da muka fahimci ina muka fito ina za mu, Ubangiji Allah ya ƙara mana fahimta da daraja, Allah ya mana ɗaukaka na alheri. ‘Ya'yanmu matasa, don son manzon Allah mu kula, mu kula, mu kula. Me yasa na ce mu kula? Wani harkan shaye-shaye, wani harkan banza, wallahi ba tamu ba ne. Saboda me? Ko ban ce ba, ka juya ka kalli gefen ka dama, ka juya ka kalli gefen ka hagu, duk wani abokinka da ka san yana wani kin ji ko wani mugun hali, yau ina yake? Daga wanda an ce an kashe sai wanda ya kila yana prison ko yana cell. Me ya kawo haka? Rashin kin ji, harkan shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, duk shine yake kai mu ga halin da ba mu taɓa tunani ba. Saboda haka a rayuwar da muke ciki yanzu ba sai an ce ma ka kula ba, kai ma da kanka ka kula. In ka juya ka kalli hannunka dama, suka duba mutum nawa ne yau, guda nawa suka rage, ka juya ka kalli hagu, shi ma the same thing.
Kana ganin yadda ake ta kuka ba kuɗi, an yi ɗinkuna sosai a wannan sallah?
Gaskiya ba a yi ba. Me yasa ko na ce ma gaskiya ba a yi ba? Ni da kake magana da ni, Ni ma tela ne. Akalla ban ɗinka ma mutum 10 kaya ba, wanda nakan ɗinki har in kwana a shago. Amma har yanzu ana jibi sallah ban kwana a shago ba. Ba yaro ko ɗaya da ya kwana a shago. Me ya kawo haka? Saboda yanayin rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki na rashin babu. Shi yasa za ka duba ka gani hatta sutura na banza ma da yara ke sa, ina ma kuɗin balantana su je su siyo.
Sarkin Badiko Usman Sani. To alhamdulillah, godiya ga Allah, Allah ya sa mun ga farkon azumi lafiya, mun ga ƙarshen shi lafiya. Abinda muke fata Allah ya sa ibadar da muka yi, addu'ar da muka yi, Allah ya karɓa, ya sa ta zama sanadin tsira gobe kiyama gare mu. Wannan wata da aka fito wata ne na neman rahama da jin kai da gafara. So muna fatar Allah ya gafarta mana kuma na ya yafe mana. Maimakon a yi haka ya kamata a tsarkake zuciya, a tsarkake ayyuka.
Abdullahi Sarkin Sabon Layi Kurmin Mashi Kaduna. Ibadar da muka yi a cikin wannan wata na Ramadana, Allah shi karɓa mana. Kiran da za mu yi a taƙaice shine da iyaye da 'ya'ya da shugabanni duk inda ake, duk matakin da kake ciki, a ji tsoron Allah, a yi koyi da darussan da aka samu a cikin watan Ramadan. Shi bikin shagulgula na sallah biki ne wanda shine bikin dama. A yi shi na tsari, biki na addini. Akwai bukukuwa da addini ya tanada. A yi su wanda ba za su haifar da matsala ba, wanda za a samu lada a ciki. Abinda aka sani a bukukuwan sallah shine mutane, mutum ya ɗauki iyalinsa ya je ziyara da su wajen iyayensa ko wajen kakanninsa don nuna ma 'ya'yansa ko jikokinsa wani abu da ya dace a addini a wasu lokuta da ya kamata a yi. Sannan idan wurare ne na nuna cewa akwai al'adu na gargajiya kamar a wajajen masarauta haka, akwai abubuwa da ake yi a masarauta irin hawan doki, kamar yanzu in ka shiga ƙasan Zazzau za ka gani insha Allahu ka ga ana kalisa da shauransu, da wasu unguwanni da suke cikin wannan gari namu wanda Allah ya hore mawa irin waɗannan abun hawa. Sannan akwai majalisu da za ka ga an zauna na magidanta sun kawo abinci an yi ciyayya, wannan ya kawo abincinsa, wannan ya kawo nasa, an haɗu an zauna an ce ana tunasar da juna. Matasa waɗanda ba su da mata sukan zauna a ƙofar gidajensu ne ko kuma ƙofar ɗakin aboki, nan ma a kawo a kowa ya ɗauko kwanansa guda ɗaya da aka ba su a gida ya zo ƙofar ɗakin abokinsa a zauna a ci a yi shagulgula. Wannan shine za mu kira bikin sallah. Idan rana ta yi sanyi a ɗan zagaye gari ana gaishe da al'umma, amma muna kira ga matasa da Allah kar su kasance masu guje-guje da abin hawa, kar su kasance masu jefe-jefe, kar a kasance ana buga banga, kar a kasance ana tada ƙura, kar a kasance ana neman faɗa. Wannan ba shi ba ne mafita. Kar a kasance ana faɗa tsakanin makwabta da makwabta, wanda yake shekarun da suka gabata mun ga haka. Bana insha Allahu ba za mu gani ba. Wannan shine kiran da za mu yi, kuma Allah ya sa a yi wannan idi, wannan hawan sallah lafiya, a gama lafiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan kuma ka kai mu na baɗin baɗaɗa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To barkanmu da dawowa a gaida Abdullahi Musa Sogiji. Yau abun an ce wai zuwa da kai ya fi saƙo. Mu dubi saƙonnin da ke cikin wannan rahoto tunda mun riga mun zagaye cikin gari, kuma jiya ne bisa ga al'ada ranar yawon sallah.
Gaskiya har yau ana ta
Eh, shine ranar yawon sallah na farko. Abin da ya sa muka kawo wannan rahoto saboda yau muna cikin ranar yawon sallah na biyu. A jiya mun zagaya a matsayinmu na 'yan jaridu. Ban sani ba ko ka ga wasu abubuwa na rashin da'a da ake magana, gudu da abun hawa, askin banza, shigar banza ga mata. Ka ga wannan abubuwan nan kar?
Salisu, na ga matasa masu irin wannan askin. Don tun a shekaran jiya ma da na fito sai da na yi kwalla na wani yaro da na gani. Yaro ne ƙarami wanda ya wani aski nan, ya kwashe nan, ya kwashe nan, sai aka yi wani cunko haka. Bayan an yi cunkon suman sai aka mai da ita Kamfala. Kaloli daban-daban.
Aka sa mata kaloli daban-daban.
Aka sa mata kaloli daban-daban. Babban abin da ya ƙona min rai sai na ga wannan da yaron na haife shi. To mahaifin shi ya aka yi ya bar irin wannan abubuwan haka? Sannan idan ka ga yaro, ni abin da nake tunani, in na ga yaro ya yi abin da ba daidai ba, abin da nake tunani kawai Inda da yanda zan yi in gyara, zan gyara, saboda ni ma ina da 'ya'yan. Kuma in ka gyara na wani, za a gyara naka.
Mm. Haka.
To akwai su da dama waɗanda za ka ga ni waɗanda na kalla shigan da suka yi, wasu ma ba za ka ce ai bikin sallah ake ba.
Mm.
Wani ma da al'ajalinsa zai zo a wurin, to babu tabbacin za ka ce ma musulmi ne, saboda da shigan da yanayin gaba ɗaya sun canja. To amma batun kuma ɓangaren abinci, mutane Salisu da dama wasu sun kaga lokacin sallah ko baka dafa ba, ba za ka rasa wanda zai kawo a ce abin nan ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sai ɓangaren ɗinkuna kuma duka dai na ga an yi sababbin ɗinki, duk da dai wasu suna ta ƙorafin cewa yanda aka yi bara ba haka aka yi bana ba.
An yi.
Duk da cewa farashin abinci ana kyautata zaton ya sauka, to amma har yanzu batun sutura fa mutane babu kuɗaɗe a hannunsu. So,
Shi rashin kuɗin nan shi ma wani abu ne daban.
mm, mm,
Ka yi magana ɓangaren samari.
mm,
Bari mu je ga wancan saurayin mu ja ɓangaren 'yan mata. A wajen shigar banza wanda bai dace da ma a ce wai hidimar sallah ake yi ba. Ka ga irin waɗannan abubuwan da ka fita jiya?
Eh, gaskiya yanda na zazzaga unguwanni daban daban, gaskiya akwai 'yan mata da dama wanda sun yi shiga masu kyau.
Mm.
Amma ƙalilan ne a cikinsu za ka ga sun yi shigan da bai dace ba.
Mm.
Su a tunaninsu suna ganin burgewa ne inda su 'yan mata ne, ai ba wai matan aure ba ne.
Haka. Mm.
To su a tunaninsu kenan, saboda na tambayi wasu matan, me yasa kuke shiga wanda bai kamata ba? Wai ai to wai ai su ba matan aure ba ne.
Mm.
Da su 'yan mata na ce amma ko da 'yan mata ne ya kamata a ce kuna shiga na mutunci na masu daraja.
Mm.
Wanda dole dole idan kika yi shiga mai mutunci za ki ga mai daraja mai kima ma yana tsoron miki magana.
Mm.
Amma duk inda kika yi shigan banza to dole ne ga mutanen banza suna miki magana. To gaskiya an samu wannan wasu wa'anda ƙalilan suka yi shigan da bai kamata ba.
Wato, wani abu da ake hasashe dama ce ƙarshen duniya maza za su zama su ne 'yan kaɗan, mata za su yi yawa. Wasu sukan yi amfani da lokacin hidimar sallah wajen samun samarin da za su zame musu maza na aure. To amma inda matsalar take shine irin shigar da kika yi shine irin mijin da zai zo gare ki.
Zai zo miki sosai kuwa.
Ana samun wannan matsala. Kuma dalili ne dan mace tana neman mijin da zai aure ta sai ta buɗe jikinta. Ka san malamai sun yi ta maganganu akan me ya kamata ka gani a jikin macen da za ka aura kafin ka aure ta.
Sosai kuwa.
To wasu sukan fahimci abin daidai, wasu sukan fahimce shi bai-bai. Sai su yi shiga ta yadda shi ko Bahaushe dama tuntuni yana da tashi karin magana.
mm,
Ya ce kiyayi budurwa ran biki ko ran sallah.
Sosai kuwa.
mm,
Saboda ba a gane ƙazantarta, ba a gane muninta.
Sosai.
mm,
Ranar biki sai ita kanta mace da kanta ta gamsar da kanta ta yi kyau sannan za ta fito.
mm,
Sosai kuwa.
Haka ranar sallah
Sosai.
mm,
sai ta gamsu ta yi kyau za ta fito. Sauran ranakun ko in ka shiga irin gidanmu na yamu bayi, za ka ga hijabi a igiyar shanya.
Sosai.
Da fita ta kama yayo shi kawai ake yi a
mm,
A fita.
ɗora a fita.
mm,
Sai kuma a ɗalibai ana neman aure a makarantu.
mm, mm.
Malamin makaranta za ka ga galibi ɗalibansa yake aure
Sosai kuwa.
Tabbas.
saboda ya san masu tarbiyya da sauransu.
Mm, mm.
To amma irin waɗannan al'adu na yi wa saurayi abinci, a kai masa gidansa, a kai mishi ɗaki, kuma a ƙasar Hausa yanzu samari ɗakunan waje ake musu. Sai ka je Kano ma a ce shago, je shagon waje.
A'a Salisu, Salisu.
Eh, ana cewa,
Yau shagon
Eh, daga kayi magana sai ka ce Kano, daga kayi magana.
ana cewa kowa ya sani.
ana cewa.
To
Kanawan za su kira waya za su gaya ma.
a'a, wai to su ɗakin waje ake kai musu?
Eh, ɗakin waje ake kai musu.
Salisu, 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 kana taɓa Kanawa da
Samari suna, 'yan mata suna zuwa su kai
Amma kuma ka
yawa.
to ko wanda na taɓa su ne su suka haife ni ba.
san duk kuɗin Bakano sai ya bi layin. Ai ba ma, ai duk kuɗin Bakano kuma sai ya bi layin ɗumamen tuwo da safe.
Kai ana magana, ana magana, ana magana, amma dai ba
A to ina gaya ma ne.
Tsaya mana,
koko ne da kuli, ba koko da kuli kuli ba ne
A to ka gane
tsaya, tsaya mana.
ko a ƙyale dai da shi.
Duk kuɗin Bakano zai bi
Eh,
sai ya bi layin ɗumamen tuwo.
layin ɗumaman koko da ƙosai.
eh, yauwa.
Duk kuɗin Banufe ba.
A duk kuɗin Banufe ba za ka gan shi ya zo ya bi ma layin.
Duk kuɗin Banufe sai ya yi me?
Sai dai layin koko da ƙuli.
Mene? A zai sha ma koko.
Da me?
Da a to ai wannan al'ada ce ta yauwa.
A.
Amma wannan ba fa layi ba fa in kuke ba layi ba.
To kaga wannan maganar, wannan magana tana, tana nuna eh a'a, ai ni da hannuna na dama nake.
Ga Ustaz, Ustaz da hararar gaba.
Ni ban kula hannuna na hagu ba. Wannan magana tana nuna fa al'umma suna raina mafari ko?
A gaskiya.
Amma Eh.
Ka gani, ni ba Zazzagi ne. Kuma ba zan raina mafari ba.
Kai ai ruwa biyu ne, Salisu.
To na
A wani ɓangaren kai ba Kano ne, tunda ta wani ɓangaren kuma kai ba Zazzagi ne.
Ni barin gaya maka, abinda aka fi sani shine ɓangaren iyaye maza ake bi.
Ba iyaye mata ba?
Ba iyaye mata ba. Iyaye, in ka bi ɓangaren iyaye matan ma, ni ba Fulatani ne, ba Kano ba. Ba shi kenan ba.
Me ake nufi da Bakano?
Bakano, ni abin da na fahimta da Bakano shine wanda aka haifa a Kano ko kuma wanda yake zaman Kano. Amma yanzu nan a ƙasar Zaria.
To ina zuwa mana ba a hankali. Kana nufin a Kano ba Fulani?
Akwai Fulani a Kano.
Shikenan, ci gaba da magana.
Akwai Fulani a Kano.
To shikenan, ci gaba da magana ka ba da amsa.
Kana nufin a Kano ba Nufawa? A Kano ba Iyamurai? Akwai yankin da ma an baro Iyamurai? Wannan ya nuna su Kanawa ne?
A'a, magana ai aka ce ma ba Kano. Fulani, akwai Fulani yan, akwai in akan ce mutane kaza asalin yan kaza.
Ok, yan asalin kaza ba asalin yan kaza ba.
To ba Kano.
Ba yan asalin kaza ake cewa. To yanzu ka ce dan asali, ina zuwa, me asali?
Bari ka ji, wanda kakannin kakannin su ma'anan suka taso. Shine
To ka gani kakannin kakanni na ban san su ba.
Eh, amma za ka ji labari.
Bari in ce maka ga inda To ba ban ba, idan zaka ban yanzu.
Ana ba da labari, Salisu. A ni dai to eh.
Wanda zai ban dai babana ne kuma ya rasu. Amma tunda kun yi zamani da shi.
A dai babu asiri Salisu. Kai dan ba.
To bari mu je mu kalli rahoton da shi dai abokin aikin namu Abdullahi Musa Sogiji ya haɗa mana dangane da abin da ya shafi raina mafari. Shin menene mafarinka? Kasance da wannan rahoton.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Sunana Ismail Adam Bala, Kano. Ɗan abin da ke damun ɗan adam raina mafari da raina abin da za ka raina ka zama wani abu. Da yawa ita sana'a da ake yin ta a duniya ba daga mutum baya yin gini daga sama, sai daga ƙasa yake yin gini. So da yawa mu dai mun tsinci kanmu a kasuwanci tun daga yankan giginya a gidajenmu. Iyayenmu za su ba mu ₦2, ₦1, mu je mu siyo ta a kasuwa. Mu zo mu fito da faranti bakin ƙofar gidanmu mu yanka. In mun yanka sai ga giginyar da aka so ₦1 ta zama ₦5. Kaga gobe da kanka zaka tafi ka je ka ba ma mahaifiyarka naira biyun ta da ta baka, kana da ₦3 riba, ka kashe ₦1, naira biyun ka kuma ka je ka siyo wata. In Allah da ka yanka za ka kuma samun riba. Idan giginya ta janye, rake yana zuwa. Za ga matasa in sun fara daga wannan sana'a ce. In ka fara yin ta, insha Allah ta'ala, tun ka fara daga ₦1,000, in Allah da kafin raken ya janye, kakasa ta janye, ana iya samun 100,000 a gurinka. To kuma kowace irin sana'a daga 100,000 in ka fara ta, insha Allah ta'ala, Allah ya sanya ma albarka, musamman ba nauyi nauyi ne da kai ba, baka da iyali, ko shakka babu zaka sha mamakin abin da zaka samu. Babban abin da ke damun matasanmu, su sun fi son shibilis kawai. Na je ne ma ƙarya ce ciki na ne ciwo ko baba ta bata da lafiya, ka ɗauko 10,000 ka bani. Don haka haɗu da mutum yana shan ƙwaya, ƙwayar da zai siya da ta yau da ta gobe ma wannan 10,000 ba ta biya ma buƙata ba. Amma duk kuɗin da ka neme su da kanka, kuma ka san wahalar ribar da ka samu, ko shakka ba ba za ka isa sa a gaba ka cinye ba. To gaskiya wani abubuwan yana tasowa tun daga tarbiyyar iyaye ne. Yayin da iyayenka suka koya maka sana'a, suka nuna maka yadda ake neman kuɗi, ko da suna da shi, amma su nuna ma ga yadda ake siye, ga yadda ake siyarwa. Yanzu ɗauki wannan lokacin da sallah ta kusa, idan kana da yaro ƙarami, shiga kasuwa Santara, suwo mai gilas na yara, suwo mar agogo na yara, ka bashi ya fito bakin ƙofar gidanka kawai ya kasa. In dai mai kula ne, ba a yi masa sata ko wani abu ba, in Allah ya dan ka ƙirga riba da daddare ka koma, za ga ya ci riba. In yi kwana ɗaya, kwana biyu, kafin kwanakin sallah su ƙare, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, insha Allah ta'ala, inda mutane da yawa a layinku, ko shakka ba za ka yi mamakin cinikin da yaran zai yi. Komai arzikin da ka da shi, in ka koya yaron ka wannan, to ka taimake shi kuma ka nuna masa bugan neman kuɗi. Zai fara da ƙanƙanin abu, to koya ka sa shi a babba kuma zai ɗore. Da suna yin lissafi, suna aunawa da misali nan unguwar mu ce ana aka haife mu, A wannan unguwar tamu akwai 'yanci ranar da baƙi da suka zo suka zauna da yawa, kuma dole sai wani ya zama abin misali a ciki. Sannan su kalli a society da suke, waye ɗan kasuwa a cikinsu, waye ɗan makaranta a cikinsu, waye ɗalibin ilimi a cikinsu. Duk wanda kaga ya mai da hankali akan wannan layin da yake kai, insha Allah ta'ala shekara 1 zuwa shekara 10 za ga ya zama mutum. Amma abin da yake damun mutane, kamar da na gaya maka, kowane ɗan adam wasu yake ci a sama. Yanzu ɗauki kasuwar bacci, in baka misali da ita. In ka ɗau kasuwar bacci, zaka ga wani da zaka hira da 'yan kasuwa da yawa a kasuwar bacci, wani zai ce ma daga dako ya fara, wani daga sharar ƙofar kanti ya fara, wani ɗauko dila yake saukewa wani. Amma yanzu in ka tambayi adadin kuɗin sa, wallahi bai sani ba. To da ya ce ba zai wannan ɗaukar dilar ba, da bai kai wannan matakin ba. Wani tallan kayan yara yake a hannunsa, zai karɓo wanda yake ɗan kaya kala biyu kala uku, in an yanka ya taho bakin hanya yana siyarwa. Yau su ne masu kantina a kasuwa. Babban abin da matasan mu za su kalla, su kalli masu arzikin jihar Kaduna. Kowane kasuwanninmu, tun daga kasuwar Kawo har zuwa kasuwar bacci har zuwa Santara, da inda ake sai da abinci, da inda ake sai da kayan sawa, da inda ake sai da kayan takalma da sarƙoƙi, za su ga duka wallahi baƙi ne. Me ya kawo haka? Shi ba ya yadda ya sacrificing ɗin lokacinsa ya yi wani bauta ya koyi sana'a. Ko shakka babu in ka koya kuma wata ran kai ne a gurin. Saboda in ka kalli abubuwa guda biyu ne suke faruwa. Na farko, in kai kana yaro, shi wanda kake ƙarƙashin sa babba ne, shekarunsa za su ja, lokaci zai yi nisa, ta har in nemi taimakon tun kana ƙofar shago shigo ciki, tun kana shigowa ciki kai zaka zo gurin da yake rubuta kuɗi. Wallahi in dai kayi gaskiya kuma kayi amana, wata rana sai ka zama wani abu. Amma idan mutum ya ce wai ni dan jihar Kaduna ne, ni ba zan yi sana'a ba saboda babana yana da gidaje, saboda babana ya ba da haya a can gurin, ko shakka babu wannan ba tunani ba ne. Ni ina ba da shawara ga matasanmu su dage. Idan muna yara a nan Kaduna, idan aka yi mana hutun makaranta, muna tuwa Fanteka mu yi kwale-kwale. Daga cikin wanda muke bi mu je Fanteka akwai ƙanina a yanzu, wallahi yana da jarin da bana tunanin sai ka tara mutane da yawa wanda suke irin wannan garin ban muke tare da su muna kallon su. Kuɗin da yake da su ba su da shi, gidan da yake da shi ba su da shi. A wannan lokacin raina shi muke saboda tukunya ma yake yi irin ta saholamin nan wadda ake siyarwa a kasuwa, ita yake yi. In an dawo daga makaranta ita zai je, ran da babu kuma wannan kasuwar ko mu tafi Santara mu je mu sayar da leda.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan.
To barkanmu da dawowa, a gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto. Kamar yadda muka faɗa a cikin shimfiɗar shirin cewa har lokacin da muke maganar cewa muna dakon ƙarasowar wasu daga cikin waɗanda suke mutanenmu na ɓoye amma a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. To muna kallon wannan rahoto sai ga shigowar Ibrahim Ɗan Balatanko wanda shi ke tace rahotannin da kuke gani. Dama ɗazu mun bayyana muku yayin da muke ansa wata tambaya da wani da ake kira Ibrahim Bature ya aiko mana cewa me yasa kuke rufe fuskokin waɗanda suke masu laifi. Mun ba da ansa sama-sama, amma an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan rufe fuska dai ba ni nake rufewa ba, kuma ba Abdullahi Musa Sogiji yake rufewa ba, ba Abubakar Haladu Umar ba yake rufewa. Wanda yake rufe fuskan nan shine Ibrahim Ɗan Balatanku. To kuma Allah ya kawo shi. Barka da shigowa.
Yawa, barkanmu da warhaka.
Barka da sallah.
Jama'a masu kallo da sauraron, barkanmu da warhaka. An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Allah shi taimake mu.
Amin, amin.
Allah shi taimake mu. Na ji ka jefo wata tambaya ce.
Eh, jefa mu ita aka yi tun jiya.
Eh.
Eh, to ga ta nan.
To masha Allah, ba da farko ba zan ce mu a matsayin mu masu tace rahotanni ne muke rufe fuska ba. A'a, ƙa'ida ce da aka gindaya mana. Ƙa'ida ce wadda hukumar da take kula da kafafen yaɗa labarai ta gindaya.
NBC.
NBC. Kuma dalilin da yasa ake waɗannan, na tafi kai tsaye kenan kan tambayan taka. Ko kuma tambayan da wanda ya turo. Dalilin da yasa ake rufewa shine, ko kuma ita NBC ɗin ta ce mana mai hakan shine, waɗannan ba masu laifi ne ba.
Ya ba masu laifi ba?
Ana zargin su da yin laifi.
Har wukar da suka kashe mutum fa ana kawo aji.
Zargi, eh.
Da wannan ka kashe shi, wani ma zai ce da Allah a gaggauta yanke mu hukuncin kisa.
Eh.
Shi ma ba mai laifi ba ne.
Eh, ba mai laifi ne ba, zargi ne. Ta yiwu, ka san Bahaushe yakan ce shari'a saɓanin hankali. Ta yiwu eh shi ne aikata laifin. Amma wanne ne zai tabbatar da ya aikata laifin shine mai shari'a.
Ta yiwu ya ba shi ne ya aikata laifin ba, amma wane ne zai tabbatar ba shi ya aikata laifin ba? Mai shari'a.
Mm.
To da ni da kai mai kallon mu da sauraron mu ba mu da wannan hurumin. Shari'a ke da wannan hurumin.
Mm.
Dan sanda shi ma ba shi da wannan hurumin. Shari'a ke da wannan hurumin. Shi dan sanda in ya kama zai kai ma, shi ma zai ɗauka ne kai ma gaban shari'a. Domin kuma abin da aka gaya mana cewar mai ƙoƙari mu riƙa rufe fuskan, idan muka rufe sai an tabbatar da wannan an tabbatar da mai shari'a ko kuma shari'a ta tabbatar da ya aikata wannan laifin, to wannan kuma muna da dama.
Mm.
Mu ma muna da dama ne, ina so mutane su fahimta, muna da dama mu bayyana fuska.
Mm. Mhm.
Amma kuma akwai matsaloli guda biyu tsakani da Allah.
To.
Zai yiwu bayyana fuskan ya sa mutum ya daina aikata wannan laifi.
Mm.
Zai yiwu bayyana wannan fuskar tasa ya kasance wata annoba ce ga zuri'arsu baki ɗaya.
Mm.
Annoba, abin da nake nufi da annoba shine idan wanda ya laifi daban zai shafi a zuriyarsu.
Wanda ya laifi daban. Amma wannan nuna fuska zai iya shafan duk wani mai mutunci a wannan zuri'a.
Shine wannan maganar gaskiya. To dole al'umma da masu kallo da saurare, kamar yadda nake bayyanawa, dole a ci gaba da yi mana haƙuri.
Mm.
Ba kuma haƙuri ne ba, doka ce.
Mm.
Doka kuma dole mu bi ta. Kuma ko ina ne aka ce wannan doka ne, to ka bi ta ka zauna lafiya.
Mm.
In ka bi ta ka zauna lafiya, abubuwa guda biyu ne kamar Salisu,
Mm.
kowane aiki, a kowane aiki za ka sama ma kanka aljanna, za kuma ka iya sama ma kanka wuta.
Mm. Mm. Haka.
To na ɗan juyo da wannan akala ne kaɗan saboda mu gane waɗansu abubuwa.
Mm.
Addininka yana taka muhimmiyar rawa a dukkan aikin da kake yi. Al'adunka na taka muhimmiyar rawa a dukkan irin aikin da kake yi.
Ina ce a tsarin aikin jarida da musulmi da kirista duk ɗaya ne, ko yana buƙatar adalci wajen ɗan jarida?
Yawwa, kowa yana buƙatar adalci.
Mm.
Wannan kowa yana buƙatar adalci. To ai abin da nake nufi, a to ai yanzu alal misali ni musulmi ne.
Mm.
Ai shine na bayyana haka. Haka ɗan uwana mabiyin addinin Kirista in yana matsayina shi ma haka zai irin wannan kalmar da na yi shine zai yi.
Mm.
To ni na yi ne duka a gaba a baki ɗaya da musulmin da kiristan duka. Na yi ne na bayyana hakan ne a madadin dukkan waɗannan addinan guda biyu.
Wato kayi Ibrahim kayi Abraham.
Yawwa, duka. Duka yawa da waɗannan shi ne.
Na fahimce ka.
So duka ire-iren waɗannan abubuwa kamar yadda na bayyana, za ka nema ma kanka a aljanna kuma za ka nema ma kanka wuta tun a nan duniya.
Mm.
So na farko dole ka kiyaye mutuncin mai mutunci.
Mm.
Dole ka kiyaye mutunci mai mutunci. Na biyu kuma dole ka bi doka.
Mm.
In ka bi doka sai ka zauna lafiya. Wannan shi ne.
To, ƙalubalen da 'yan jarida ke fuskanta, musamman wakilanmu da ke ɗauko rahotanni, wannan an saba ji, abu ne ma bayyananne.
Mm. Mm.
An sha ganin Abubakar Haladu Umar fa ya fita a guje yana gudun tsira da rai. An sha ganin Abdullahi Baban Yusuf, an sha ni kaga ni ma na samu wannan matsaloli da sauransu.
Mm. Jama'a haka sosai sosai. Mm.
Ko a lokacin zanga-zangar nan kaga abin da ya faru da ni. An fasa mota, an kwashe kayan aiki da sauransu.
Sosai sosai. Sosai, an kwashe kaya sosai kuwa.
Shi edita menene ƙalubalensa?
Ƙalubalensa suna da dama na shi mai tace rahotanni.
To. Mm.
Ƙalubalen za mu fara tun daga kan yanayin aikin.
Mm.
Za a kawo maka aiki ne. Alal misali, za a kawo maka abu ne na minti 30.
Mm.
Sai aka ce ka fitar da minti 2 a ciki.
Kacal.
Eh, minti 2 kacal a ciki.
Mm.
To kaga wannan babban ƙalubale ne. Daga cikin abubuwan da aka faɗa ko kuma aka ɗauko domin ka tantance su, zai yiwu babban saƙon yana ƙarshe ne
Mm.
ko kuma saƙon yana farko ne ko kuma yana tsakiya ne.
Mm.
To ta ina za ka fara? Dole sai ka saurari waɗannan abubuwa, sai ka saurara, sai ka zauna sai ka fi wannan minti 30 ɗin kana saurara.
Sai ka zauna ka kunna minti 30. Mm.
Na farko kenan. Na biyu, babban ƙalubale shine akwai abun da zai yiwu ka sa, akwai kuma abun da ba zai yiwu ba za ka iya sawa ba.
Wato a waccan gaɓa tambayar da mutane suke cewa akan kawo muku abu ku yanke, gaskiya ne kenan?
Eh. Eh. Ba mun yanke ne ba.
Eh.
Mun sanya ne domin al'umma su fahimci inda aka dosa.
Mm.
Ba yankewa aka yi ba. A'a, mun sa ne domin a samar da zaman lafiya.
A samar da dangantaka tsakanin al'ummomi, dangantaka tsakaninku da gwamnati, dangantaka tsakaninku da koma wane ne. Shi yasa ba wai an yanke ba ne. A'a, ba a son a tayar maka da hankali, ba a son a tayar da tarzoma a cikin al'umma. Shi yasa ake waɗannan, ake ɗaukan abin da ya dace a sa, abin da ya dace kada a sa sai a aje shi a gefe, domin a samu fahimtar juna tsakaninka da wanda ake zargi ya laifi ko kuma wanda ya laifi ko kuma wanda ake so yi abin da ake so yi mai kyau. Shi ne waɗannan.
To na san al'umma ba za su rasa tambayoyin da yau za ku sha tambaya, sai dai ku yi haƙuri.
To ba damuwa.
Bari mu koma wajen Ustaz, inda wata ƙungiya mai suna Ize Empowerment Foundation ta shirya taron lacca na Ramadana tare kuma da raba kayan abinci ga mabukata, wato da suka shafi marayu da kuma gwauraye.
Ustaz na ga yana ta shan ruwa.
Yana ta Yana ta ɗan kwankwaɗe-kwankwaɗen shi.
Sai ya ci nama da yawa.
To na san, ka san tunda mun riga mun taɓa Nufawa. Wai ɗazu lokacin da na taɓa Nufawa kake cewa wai
In ba fa dai na In ba fa na
Hararka da gani.
Umar fa ne ya ja musu. To na taɓa sai Abdullahi yake cewa wai Ustaz yana hararata. Sai na ce, "Ustaz ɗin Banufe ne?" To bai ban ansa ba har yanzu.
To Abdullahi, ka ba shi amsa.
Ha, Ustaz Banufe ne mana.
Eh?
Ustaz Banufe ne mana.
Ok, to ai ka gani ba, ka ga gara da ka gaya mu.
A, Ustaz Banufe ne.
Banufe ne.
Yayan Umar fa ne. Kakanda. Kakanda.
Kaga gara da ka gaya mu. To kamar yadda na faɗi, wata ƙungiya mai suna Ize Empowerment Foundation ta raba kayan marayu da gwauraye bayan shirya taron lakca da ta yi na watan azumin Ramadana. Za mu je mu kalli cikakken rahoton.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ranar 15 ga watan Maris na shekarar 2025, gidauniyar Ize Empowerment ta shirya gudanar da Ramadan Lectures na al'ummar Ibira da ke Kaduna. An gudanar da taron a titin Sayaya Road da ke Kinkinau a nan jihar Kaduna, a inda aka raba kayan abinci, kayan sawa da dai sauransu ga mabuƙata da marayu da al'ummar yankin. Ustaz Abdulkarim Malam Baba Adinoyi da Sheikh Tahir sun kasance a wajen taron.
Abu kan Tomori Muhammad. Aka khairu nas man yanfa'u nas. Aka ọza ana vị pataki taara obooro ịnị aza, ọnị ọza ana vị ka aza aa sị mẹ anfaani. Màá ma rẹ kara ya na dị mị ka ọza ana kana eyi, ányị aza aa sị mẹ anfaani ịnị ẹhẹ. Sallu ala nabiyil karim. Ọda ka va da irehi awụ, ányị anfaani awụ ana rị.
So, ọyịza ọyịmẹrẹ, ịsa ne rure ọvịn. Ẹyịza ọvọ ọnị wa vaa mẹ, de wuri Shitan gu ivu na ngụ ụvọ nị. Shitan dọ rẹ hị ụdọ ka, o, ivie ụka hẹn. Ọ, akawẹ ọnọ nẹ, okay, wa yị sị pa mẹ hụ na nị. Ẹ wa sị pa mẹ hụ na, aka hị ntọ kụkụ vọ nọ. Dọ ra ọ ma na sị nọ sị vẹ. Dọ kịka yi wa yị sị pa mẹ wọ nọ hụ na. Ọgọgọ ojú tú Muhammad akara yẹ. Dọ ka yi man nakasa sadaqati min al-mal. Ọkị ẹyịza ọnị wa mẹ nị na avọ, ịsadaka ọnị wa mẹ nị na avọ. Ọkị ejugu ọnị ha kẹ tụra mẹ tọ nị.
So, ọnị ma sị zịrị amẹtẹ, mị ka wa ní hidọ nọrọ. Dọ ba ụdọ nyụ nọ tụra ọnị, ọdọ nyụ tụra ọza. Ọnị ọ dị nịnị ra. A sị kọnọ ba wa sị va ka ụdọ nyị ka ụvẹ. Dọ va bẹ ka ụdọ abandon nọ hina wa kí mana mẹ ka ịsọ. Ka wa ka ka ye, ọkọ nọ nyọ mẹ bẹbẹ, do si baba bukọ ba ya sin, ka kọ mẹ kọ hina ọna.
Shugaban gidauniyar Hajiya Zainab Abdulsalam ta bayyana dalilin raba kayayyakin abincin da mabuƙata da kuma marayu.
Ya, avọ pataki, ẹyịza, ịsa ụkata irehi venyu venyu. Ịnị ụmẹ ọnị nana avọlẹ avọlẹ, ya sị ịrẹsa. Then ya kana ini society ọnị ya, were ka aza arụ ya. Eziokwu, osuku hi ẹtẹ. Ẹzẹ na ya ku osuku na ewu joku. Ẹnyị ụkọrọ, ọ vẹ zẹ ẹnyị ụkọrọ a ngụ ọzịzị, like awa si na esukọrọ. Dị ọzọ rịsa, dị ọ mẹ. Dị ọ va iri amị ka, o, ayị, anyị ọgụgụ ọnị ya ngụ mẹ. Dị va ya ẹtẹ nị, ẹmị, atọnyị, ọnyị, our patrons and matrons. Dị va ya ẹtẹ ka to sị va na zọ mẹ. Ana mẹ ka ya gei, ka to ịsị ụkata yọ ọza, ị vẹ dị mị mẹ, ani mẹ jị jẹ dị gei.
Sị ụkata yị ọza ya hị ọ, ya rẹ sị ga yị ọza ana ka hị, ehi nọ ẹkụra Kokoro ayị akatu. Yẹ ịzụ nọ mẹ nọ na ha ọgọdọ rụrụ. Ama aduwa vị ka ya vee tù ẹhẹ na ka enyima hụụnị ehi da. Ọyịza vị enyima hụụnị ehi. Sị mẹ ka hị enyima dị ya vọ ọgọ ọvọ nị.
Hajiya Zainab. Naam. Just oyiko ye re ka ẹwụra bada na dụ zịzị wa kụ ẹngụ hụrẹ na wa nọ Lokoja nị. So, Excellency Alhaji Usman Ododo, ọ ma jẹrị ajọ ịrayị ọnyara ọnị ọ mẹ in office. Sị u re ini government anị, sị ẹ vọvọ va ọ, sị ẹ vọvọ zẹ eweyi ọnị ọ mẹ, dọ kụ aza hụrị na nị na ngụ Lokoja, di uni bi dọ jara jẹ.
Ịjọva ọ vị ana kà ka hị, ọ ka kụ na mẹ eyi da, dọ ka ịrẹyị Ebira kẹnẹ ojinari, ẹ wa vana Ebira nọ, ẹ vana Igala nọ, ẹ vana Oku nọ, aba nị ọnị ọkụ va bẹ, dị a mẹ ẹtẹrẹ. Mẹ sị ụmẹ ọnọọ na mẹ ka hị, ịjọva mẹ ịrayị ọnyara in office, mẹ ka jẹ ma kwẹẹtẹ, tẹ mẹ ta aza m, dị nyọ executive dị sasa m, ka ya na beri ohi na dị ya jẹ rịrị ọ. Agụvị ịsa ọnị ọ sị ana, ịrayị ọnya ọnị ọ mẹ, ịsa ọnị ọ sị ana ọ raa rụrụ ini ka ọzọ mẹ ịjọva ịrayị ọnya. So, ịsa ana motivate amị.
Okay. Hajiya Zainab. Naam. Ọsọ governor ana yẹ ehi. Ka ọza obooro ọ vị nị. Dị ọnị re sire, dị o sire ọza nị, anka ọva nọ re sire ọza nị. Dị ọ kụ avaba ọza ku ẹngụ nị. Dị a mẹ ọgụvọ yị ọza nị. Even ọnọrụ ana yị tụ oze, anị ọ vị nị. Ịsị ụ waa ka wị vị, anị ọ vị nị. Sị u sì ka ọ̀ mẹ tụ ịnọ this Ize Empowerment Foundation ọnọnị? Sị ẹ vị ọgụvọ ọnị u sì ka ọ̀ va beri ụmẹ tụ ịnị anị?
Ye ni ịdị ọgụvọ anị pataki, ọ mẹ doctor ụtọ nị, ị vaa kụtọ. Ọ yị vị ikonyo nị, Ohomorihi vị ikonyo. Ohomorihi vaa tụ́ ohi. Agụvị dị a mẹ̀ ịsa va ka ya mẹ. Agụvị ka ye re aza mẹ ma rụ ya. Pataki, aza rụ ya. Ya nị orphanage home Ịjẹnyị. Wa yẹ nyị mẹ kụ sa na, we yi re ka anya na vara kụ wa mẹ.
Uwar gidauniyar Hajiya Nana Abdulmalik tana yabawa shugaban gidauniyar bisa jajircewarta.
Ẹnyị advice ọnị mị nyẹngụ sị mọ than ka ya kụ Ohomorihi avọ. Ka Ohomorihi aa yị wụ ịvọ ịnị avaba ịsa ọnị yaa zị. And Ohomorihi ọ̀ navọ, ozi ọnị sị, ọnị ọ vị ozi eweyi ayị. Ozi ọnị ahịka ka ọ yà ka ụhwẹ ọvọ ozi ozukwu ọta ma ọ vị. Ma di believe ka ọ intelligent and ozi ọnị ọ wụra tụtụ. Ịsị ọ dị sị ka ọ vị president ayị. And so far, for the past how many years now, ụsa ana yị zị, ẹ yị wụ ụsa ọnị nyẹngụ ka ọ jẹ ịzọọ ọ vị. And ọ rẹ nyẹngụ mẹ rẹ para ẹngụ anị. So, alhamdulillah ka ụsa ọnị ayị zị aa jẹ ẹtẹrẹ. And e meet aza ana vọrọ ka ọ̀ meet.
Shugaban gidauniyar Hajiya Zainab da sauran masu ruwa da tsaki na gidauniyar Ize Empowerment sun tattauna da su game da taron.
Hajiya, our First Lady, Kogi State, Her Excellency Hajiya Sekinat Usman Ododo. She's a caring mother, loving. In fact, she cares for all her children.
Yà jị nị Ohomorihi ọ jẹ kọ yà jị nị, ẹ rẹ̀ va sị ọyịza vara, ẹ rẹ̀ va sị ọhịmị vara, ya kụ Ohomorihi avọ ka Ohomorihi ọ̀ navọ. Ize Empowerment Foundation ọnọnị ịnị sị ka mbanye Ohomorihi ọnọnị, Ohomorihi ọ̀ mẹ, a mẹ̀ hụrẹ sị ohete va gana nị. Dị ahịka va gana huna bụ Ohomorihi ọ̀ navọ, ahịka ịzẹ sị sọrọ nụ hụrẹ, dị a sị mẹ Ohomorihi anị, Ohomorihi ọ̀ mẹ nịnị.
So, Alhamdulillah, I appreciate Almighty Allah for what they are doing. And I pray that may Almighty Allah give them more grace.
To, alhamdulillah, ma sị ụmẹ ọnọọ ma sị kụ Hajiya Zainab Abdulsalam ka, in fact, Ohomorihi ọ̀ kà hịrẹ, di ò de zịzẹ ahụ yị. Abi ọnị ọgụvọ ayị, mẹ zụ hị́ abẹ nị, ada ayị nị, matron ayị nị. In fact, ma sị ụmẹ ọnọọ ma sị kụ wa ka Ohomorihi ọ̀ mẹ ịzị ayị wa.
Inshallah, a mẹ̀ ọkọrọ. Because yaanị nị ini okokoro dị na gẹsa nị, ẹ vẹ dị Ebira kẹnẹ, ẹ rẹ va ngụ ini hospital, ẹ vẹ nị Ebira ọnyara kẹnẹ ini hospital. Mẹ nị ya nị kuyere ni ehi ịzọọ.
An tattauna da waɗanda suka ci moriyar rabon marayun da kuma mabuƙata.
An gode Hajiya, Allah ya ba da lada.
Ohomorihi ọ̀ kà wa hịrẹ hi ọsọnị, Ohomorihi aa zụ ọgọdọ.
So, adua ọnị mị nyị ọyịsị wa ịnị ẹkụhị ajị, Ohomorihi ọ̀ navọ aza Ana tọ de gẹ de si ọmọ nịnị de si ọvayịbọ nọ do si yẹtẹ. Ohomorihi ọ gana wa.
Ƙarshen rahoton kenan.
To, barkanmu da dawowa. Shu'aibu na Jume ya yi ƙoƙarin fassara mana abin da ake faɗa cikin wannan harshe na Ibiranci. Muna godiya. Yanzu kuma da yake yau take ranar 3 ga sallah, wato ranar 2 ga yawon sallah, bari mu je mu kalli rahoton gaishe-gaishen sallah da abokin aikin Abdullahi Musa Sogiji ya haɗa mana. Al'umma, kar ku manta layukan mu a buɗe suke, kuma za ku iya turo mana saƙon katta kwana mu karanta a lambar waya 07049498585. Za mu karanta in tambaya kuka turo, to wakilan namu suna cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu kamar yadda kuke kallo. Bari mu bi abokin aikinmu mu ji gaishe-gaishen sallah.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da zagayawa lungu da saƙo da shirin Gari ya Waye ke yi na barka da sallah, a wannan karan mun sake jin ta bakin wasu daga cikin al'umma game da yadda ya kamata al'umma su ci gaba da gudanar da bukukuwan sallan Idi ƙarama.
Magana Murtala Muhammad Rigacikun. An gudanar da sallan Idi a cikin ƙoshin lafiya, babu wani rahoto na tashin hankali ko na rasa rai. Wannan babban abin farin ciki ne da Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa, ya ba mu dama muka ga wannan lokaci, muka gudanar da ibadan azumi, muka yi sallah, muka yi zumunci. Wato wannan babban abin farin ciki ne.
Ya ka kalli jama'a a cikin gari, an samu walwala?
Ka san mu a musulunce, wadatan zuci shine abin da ya fi komai muhimmanci. Saboda duk yadda sallah ta zo maka da baka da kuɗi ko nama, idan ka kalli Allah ya azarta ka da lafiya, iyalinka suna lafiya, ba wanda yake cikin asibiti ko wani mummunan hali, to in kana da hankali sai ga babu wani babban arzikin da ya wuce wannan. Amma magana na kyale-kyalen ɗinkuna da nama da sauransu, mafi akasarin jama'a sun gudanar da sallah ne ba tare da waɗannan abubuwan ba, saboda babu. Yanayin tattalin arzikin ƙasa da tsadar rayuwa da wahalhalu babu. To amma alhamdulillah, farin cikin shine abin ya zo ya riske ka cikin lafiya da kai da iyalinka.
Sunana Alhaji Ashafa Babangida. Wanda yake kukan bayi da shi fa bai da shi. Don rayuwa dama in ka kalli yatsunmu ma ba daidai suke ba.
Amma a yayin da ka je sallar Idi ka dawo, ya ka ga yanayin walwalan
al'umma? To ni dai alhamdulillah, kullum in aka ce maka sallah ne, duk tsanani da talaucin da ake ciki, za ka ga iyalai sun fito fes-fes, an kuma samu abin da za a kai bakin salati. Za ka ga yara suna walwala. Kuma mu iyaye babban burinmu ai shine mu ga yaranmu suna walwala. Yauwa, ko kai baka sa kayan sallah ba, ba matsala ba ne wannan.
To kana ganin yara da dama sun sa sababbin kaya a
masallaci? A gaskiya na ga yara sun sa sababbi, alhamdulillahi. Ubangiji kuma Allah ya ƙara ma iyayen buɗi. Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa.
Sunana Ismail. Alhamdulillahi. Muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya kai mu wannan lokaci muka gani. Alhamdulillah, an yi ibadar azumi lafiya, an gama lafiya, kuma ga sallah kowa za ga cikin annashuwa da farin ciki da murna. Tunda tufafi bai yi tsada ba, kuma abinci bai yi tsada ba, dole za a ga mawadata masu buƙata ta musamman. Allah ya wadata wancan, wannan ya wadata wancan, wancan ya wadata wancan, abin ya zama akwai farin ciki a cikinsa.
Ka gaishe da mutum biyar albarkacin wannan sallah da ake yi.
To alhamdulillah, ina gaishe da Lawan Dala, abokina ne. Ina gaishe da Abdulaziz Malam Audu kenan. Sannan ina gaida matana, ina gaida kuma yarana gaba ɗaya. A Kano ina da 'yan uwana, akwai Jamilu, akwai Abdullahi, akwai Yunusa, duk ina gaishe su.
Da
fatan sun yi sallah lafiya.
Sunana Halimatu Sa'adiya Muhammad. Gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ganin wannan babbar rana wanda take zuwa sau ɗaya a shekara. Sallah dai alhamdulillah, mun gode ma Allah. An yi sallah lafiya, an yi idi lafiya.
To, da wa da wa za ki gaisar albarkacin wannan sallah da aka yi?
Albarkacin wannan sallah da aka yi, ina gaida babata Hajiya, ina gaida mai gidana Alhaji Ibrahim Mai Civilian, ina gaida sauran al'umma da ganin wannan babbar rana. Allah ya maimaita mana.
Wasu daga cikin ƙananan yara sun miƙa gaishe-gaishen su na barka da sallah kamar haka.
Sunana Aisha M. Ibrahim.
A ina kika yi sallar Idi?
Masallacin Ɗahiru Bauchi.
Amma dai na san kin sa kayan sallah ko?
Eh.
Shine wannan?
To da wa da wa za ki gaisa?
Ina gaishe da mamana, ina gaishe da babana, ina gaishe da kakana, ina gaishe da baba da kuma kowa da kowa.
Da fatan me?
Da fatan an yi sallah lafiya.
Rukayya M. Ibrahim.
Yaya dai, an sa kayan sallan kuwa?
Eh.
To yaya kika gudanar da sallah? Ina kika yi sallan idi?
Masallacin Ɗahiru Bauchi. Ina gaishe da mamana da babana da kai da baba da yayan babana da kowa.
Da fatan me?
An yi sallah lafiya.
Sunana Muhammad M. Ibrahim.
Maya, ka sa kayan sallah kuwa?
Na sa.
A da Allah.
Allah.
Su ne wani a jikinka?
Eh.
Ah, masha Allah.
Ina gaishe da babanmu. Ina gaishe da mamanmu. Ina gaishe da yayan babanmu. Ina gaishe da kowa.
Da fatan me?
An yi sallah lafiya.
To mu dai a nan za mu ce da fatan za a ci naman sallah lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To a gaida Abdullahi Musa Sogiji. A yanzu za mu karkata akalar shirin ga al'umma. Kafin nan za mu karanta wasu daga cikin wasiƙun da aka turo mana. Akwai cigiya da ake ta wani yaro mai suna Faruk Awal, ɗan kimanin shekaru 3, wanda ya ɓata a Rigasa tun ranar sallah. Ana roƙon jama'a duk wanda Allah ya sa ya gan shi ya taimaka ya sadar da shi ga hukuma mafi kusa, ko kuma ya kira wannan lambar waya da za mu faɗi yanzu, wato 08038327015. Zan maimaita lambar: 08038307015. Allah ya sa a dace. Mun samu saƙon fatan alkhairi. Wannan ke cewa, "Salamu alaikum, sunana Salisu Bakalatin Sallah. Ina yi wa al'ummar musulmin Najeriya da duniya baki ɗaya murnar kammala azumin watan Ramadan lafiya tare da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, amin summa amin." Sai wasiƙar da ta fito daga Hajiya Binta Ali, wanda ita ma fatan alkhairi ta yi mana da fatan an yi sallah lafiya. Aisha Mai Kaji da ke Sabon Gari, mun ga saƙonki na fatan alkhairi. Sai wasiƙar Baba Kano da ke ADS Motors a Kaduna, kai ma duk a saƙon fatan alkhairi ne. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa, idan yanzu ka kasance tare da mu, mun tsara ne don yi ma wakilanmu tambayoyi waɗanda ake gamuwa da su a irin wannan lokaci kaɗai. Kana ma da damar da za ka yi tambaya kuma baka ansa kai tsaye. Lambobinmu su ne 08132626360 da kuma 08133231953. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdullahi Musa Sogiji. Sai da Salisu Gwagwada da sauran wato masu kawo muku rahotanni, ina muku fatan alkhairi.
To muna ansa, mai na'ura.
Wannan da gaske ne. Sunana Mubarak mai na'ura daga nan Abakwa.
Ja mu je.
Mun yi batutuwa da dama tun daga fara gabatar da wannan shiri na yau. Wato zan ɗan yi magana kaɗan kan maganar irin kafafen yaɗa labarai naku da kuma waɗanda suke a yanar gizo.
To.
Ai bambancin abu ne yake, Malam Salisu.
Na.
Irin waɗannan kafafen naku akwai hukuma da ake cewa NBC, wato mai sa ido kan kafafen yaɗa labarai da gidajen jaridu. Wanda na san idonta yana nan akan irin waɗannan kafafen yaɗa labarai.
Haka.
Kuma duk abin da ya gaji an furta irin wannan kafafen yaɗa labarai naku, wato abu ne da yake da tacce kuma aka tabbatar da sahihancin shi kafin a furta a je ga al'umma.
Haka.
To kaga akwai abin da zaka ga gashi gaskiya ne ma ya faru, amma sai an yi nazari an duba me amfanin furta shi da rashin furta shi, wanne ne zai fi amfani. An ga cewa rashin furta shi ma zai fi amfani, ƙyale shi ake.
Sai a ce kuma ka ɓoye gaskiya ai.
Ai abin da ya fi zama alkhairi shi ake, Malam Salisu. Yanzu za a furta gaskiyar ta zama matsala, ta zama sanadiyar rasa rayuka wasu ko jikkata wasu ko rasa dukiyoyin wasu, to me amfanin a furta shi?
Haka.
Kaga barin shi ya fi amfani.
Gaskiya ne.
To saɓanin bambancin ku da irin waɗannan kafafen yaɗa labarai, kamar ruwa ne da yake wucewa a kogi, kawai ka je ka kamfata abu ka ɗiba, da ruwan da yake zuwa na famfo. Kaga na famfo ka tabbata an tace shi, duk wani abu an riga an cire shi. Amma wancan ka ɗibo za ka iya ɗibo da duk abin da ba maki datti ne ko abin da zai iya cutar da kai ma misali. To wannan shine bambanci irin wannan kafafen yaɗa labarai.
Shi yasa a koda yaushe muke kasancewa da irin wannan kafafen yaɗa labarai saboda samun sahihan bayanai da muke.
Haka.
Tambayar da zan ba wakilan ku ba su.
Na'am.
Na san akwai ƙalubale a irin wannan aiki na ku ƙwarai ƙwarai da gaske. To abin da ya kama mamaki, abubuwa da dama sukan faru a mabambantan unguwanni ko kuma wurare. Kuma wannan shiri gashi kusan a mako sai an kawo shi sau biyar, banda dai Juma'a da Lahadi.
Haka.
To kuma sai ka ji ya faru a can, ya faru a nan, kuma ka ji an ƙoƙari an ɗauko. Ta ya kuke samun irin waɗannan bayanai nan da nan kuma ku garzaya ku tafi?
Na'am.
Dan na san yanzu ko kuɗin mota na san yanzu da kafar shi take tsaye.
Haka.
Wannan shi ne ɗan ƙarin bayani nake so in ma fasu mun da kuma Abdullahi Musa Sagidi. Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya Ubale mai na'ura. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka. To barka da shigowa Haruna Fefe.
Wannan gaskiya ne, sunana Haruna Fefe da kuma ke zaure.
Za mu je.
Ya ayyuka, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Wato ni zan yi ɗan magana kan wancan batun mafari da kuka yi magana ne. Tsakani ga Allah ni ma ina ganin ƙoƙari ko kuskuren mutumin da zai nuna wai shi bai so irin ya faɗa asalin shi ko mafarin shi ko sana'an da suke yi. Ni kaga ubana Bakatsine ne. Amma uwata Bakanuwa ce.
Ai daga yadda ka ce ubana ma, ka ga in ba daga Katsina ka fito ba da ya ka ce babana.
Yawwa. To ya danganta cikin yadda su suka samu suka collaboration ɗinsu tsakaninsu ba tare da na sani ba. Amma yanzu ban jin haushi, ban jin cewa ni an haife ni a asalin garin Kunci Local Government, wani ƙauye da ake kira Santa Liman. Zan faɗi cewa ni ɗan can ne.
Haka.
Maganan sana'a kuma babana jima suke yi. Duk da ni ba lokacin da na taso shi lokacin ya daina jiman ya kama wani abu, amma yayan shi yana yin jiman. Wannan jiman fata da ake yin nan.
Haka.
Lallai mun ɗan koya daga gare shi, duk da ba mu yi hankali da abun ba. Ba mu damu da koyan aikin ba.
Haka.
Muka kama wasu al'amura. To tsakani ga Allah, in dai za mu nema wa kanmu mutunci, to mu daina raina sana'a.
Haka.
In fa muna so mu nema wa kanmu mutunci. Ni nan kaga na zo Kaduna 2006, dako na yi a wannan shekaran a Kaduna, a kasuwar Kawo. A ƙarshe na koma sai da 'yan kunne, lokacin muna Badarawa. Daga nan zan taso zo gari kasuwa sai 'yan kunne, ina talla na koma. Ƙarshe na bar 'yan kunne muka kama rini. Ƙarshe muna rinin, muna rinin, kuka jeho ni Fidelity na lokacin yana banki na wannan anguwan shanu, na yi shara. Kuka dawo da ni gidan gwamna, nan ma na zo a matsayin mai shara, shara nake yi. Har wani lokaci daga sharan kuma kuka ɗauke ni kuka mai da ni wurin ɓangaren janareto na operator. Alhamdulillah, ina aikin electrician, ina wanki da guga, ina acaɓa, duk da menene, ya rufa wa kaina asiri ne.
Ka caɓa.
Ban jin kunya ko in ce ni ina wannan sana'a. Saboda ina rufa wa kaina asiri ne. To me zan yi shakkar faɗin mafari na?
Sosai.
To ni ina ganin kuskuren mutane tsakani ga Allah su riƙa ganin wannan, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya Haruna Fefe.
Na gode.
Yauwa, Abubakar Haladu Umar fa ansa tambayar Ubale mai na'ura. Ba kwa ganin ƙyashin zuwa nesa, kuma ya kuke samun labarai daga abu ya faru kawai sai a ganku kamar ƙanshi, sai dai a ganku kun zo wurin?
Eh to gaskiya ta yadda muke samun labarai, akwai mu ka sani daga an ce ma yau an wayi gari, mukan zagawa unguwanni unguwanni.
Sai ku zuba mai kawai duk da tsadan man nan ku yi ta yawo kawai.
To ai aikinmu ne, inda haka aka ɗauke mu dan al'umma. Wani gurin za ga muna tafiya sai mu ga abu ya faru. Nan za mu kafa na'urar mu, mu ɗauko abin da yake faruwa. Wasu ma za ga dan al'umma masu kiran mu. Wani kana kwance a gida za ka ji ya kira ka, ya ce ma ga abin da ya faru. Ko abin da ya faru da azumin nan, na wasu rashin imani da rashin tausayi, wanda duk wani wanda yake ƙasar nan ko duniya abin bai mai daɗi ba. Na batun cewan ana sallah aka samu wasu matasan da suka fito ɗauke-ɗauke, wanda jami'in tsaro ne ɗan Kagis, suka bi shi har cikin masallaci suka hallaka shi. Wannan kaga al'umma ne suka kira mu, suka sanar da mu ga
Wato labarin da ake ta badawa na cewa mutane suna sallah an far musu an kashe mutum ɗaya a cikin masallata ba gaskiya ba ne
kenan? Eh to gaskiya mu, to mu kaga mu duk abin da ya faru mu sai mun je, kuma ba wai mu wanda abu ya faru a gabansa sai mun ji ta bakinsa. Kuma bayanin da ya mana cewa suna cikin sallah, su sahu ɗaya ne maza sai kuma mata. Suna cikin sallah, kurin su ga shi wannan ya shigo har gurin liman.
Su kuma matasan nan sun fi su 100. Kurin suna zuwa shi suka hau da sara da waye, da suka gama suka wuce abinsu. Kuma su kaɗai suka kashe a labarin da muka samu.
Kuma abu ya faru ne biyun dare, amma sai da kuka ji labari a wannan lokaci.
A cikin daren ake ta kiran mu. Kuma haka muka ji wannan gurin don mu kama dai al'umma dai abin da ya faru, ba wai labari ba.
Abdullahi, me ƙarin bayani?
Ƙarin bayani shine, Salisu, kamar yadda ka sani, mafi yawa daga cikinmu, musamman bari in ɗauki ɓangaren Gari Ya Waye da kenan, muna da shugaba. To kusan in ce namban shi wanda ke jagoranta a ɓangaren Gari Ya Waye, kusan in ce dukkan unguwanninmu daban-daban. Yanzu misali, ni ina Rigacikun ne. In abu ya faru a Rigacikun, koko ina Rigacikun, to in a Rigacikun ne shi kai za a tura. Idan ko abu ya faru a Rigasa, to watakila Umar yana Rigasa ne, shi za a tura. Sai a duba waye ya fi kusa da zai yawa da zai samu wurin samun wannan labarin abin da ya faru.
Yake kusa da inda abin ya
Sannan ɓangaren jama'a, da dama daga cikin jama'a wani kan ɗauki namban wane ya ba wane, wannan ya ɗauki. To kana zaune ma, shi yasa dole ma ka girmama duk namban da ka gani, saboda da dama daga ciki wani ne zai ba wani namban ka. A'a, kana da namban wane? Eh, turo min, ga abu ya faru a wuri kaza. To idan ya turo ma, a lokacin in kana wani abun, kai kuma zaka kira abokin aikin ka ne. Kuma fa kana ina? Zai ce ina wuri kaza. To abu ya faru wuri kaza.
Ƙarasa wuri kaza.
Ƙarasa wuri. Kai kana muna zaune koko Gwagwada, Abdullahi kana ina? Ina wuri kaza. To aikin kusan in ce a haɗe ake yin shi, ba wai ba wai mutum ɗaya ba ne.
Haɗaka ake, haɗaka To bari mu ji wannan. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamai, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka. Ni ne naku Ahmad Gata.
To barka da shigowa, Ahmad Dangata.
To alhamdulillah, fatan mu dai Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kuma ya ji kan magabatan mu.
Amin summa amin, Ahmadu.
Kuma alhamdulillah muna farin ciki, muna gode wa Ubangiji da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Wato Haji Abdullahi, wallahi kaga wannan ranar da muke ciki yanzu haka, da kuɗin mutum da dukiyar mutum da duk abin da ya mallaka bai isa ya sa ka ga wannan ranar ba, wallahi sai rahamar Ubangiji.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi akwai mutane da yawa sun yi cefanen kayan azumi kuma ba su riski wannan azumin ba. Wasu da yawa sun yi cefanen sallah kuma ba su riski wannan sallah ba. Sannan kuma mu gashi mun riski azumin, kuma mun riski sallah, kuma mun riski bayan sallah. Kaga fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima sai ka gode masa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni tambayar da nake so in jefo ma Abdullahi a nan shine, wanda tambayar da mutane da yawa suke mun shine, wai suke wai kai abokin nan naka kullum yana nan Kaduna, amma sai mu ji yana ɗauko rahoto Abdullahi Musa Sogigi daga Kano, kullum rahoto daga Kano. To kullum ne yake tafiya Kanan nan ne ko koya aka yi ne? To shine nake so gaskiya magana, ni tambayoyin nan sun mun yawa. Ko ina ji ba sati ɗin nan cikin azumin nan dai akwai wanda ya mu wannan tambaya, wani rahoto da ya ɗauko akan na mutanen da irin yara yaran nan dai haka, shi ne yake mu wannan tambaya. To ina so gaskiya yau da ni da al'ummar da suke wannan tambaya mu zama ala basiratin. Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
To muna godiya, Ahmad Gata. Wannan tambaya ta kace, Malam Audu.
To kamar yanzu ai na ba da kaɗan daga cikin ansan tambayar ma da yayi akan yanayin aiki yadda muke. Yanzu misali nan DITV Alheri Radio muna da wakilai wurare daban-daban, kuma shi aiki kamar yadda Umar ya faɗa, an kira shi ƙarfe 1 na dare, kai kusan in ce baka da yin abu dan kanka. A ƙarfe 1 na daren nan zaka kwanta a kira ka a ce wani abu ya faru wuri kaza. To dole ka tashi in aiki ne ka je ka yi, don abin da aka ɗauke ka yi kenan. To a kowane lokaci, ba ma wai Kano ba, a yanzu haka ina zaune nan, idan aka zo aka da aiki aka ce Kafanchan za ka yi, daga nan na tashi Kafanchan ɗin zan je. Kuma ba kai kana zaune baka san ya aka yi ba, har ka je ka dawo ka ɗauko labarin ka kawo ma masu kallo da sauraro. To a kowane lokaci.
A'a, ba masu kallo da sauraro kake kawo ba.
Wa yake kawo?
Ka ɗauko sai ka kawo ma Ibrahim Dan Bala Tanko.
Eh, sannan shi kuma ya tantance ba.
To.
So wannan abun haka yake gaskiya. Wani zubin idan abin zai ci tira ba za ka kasance a wurin ba, to za ka iya haɗin gwiwa da wasu abokanan aikinka na can, su ce to abu kaza ya faru, samu ɗauko min abu kaza da kaza kafin in zo. Kuma in ba za ka iya zuwan ba ma, zai iya turo ma wani abun a zo a duba a gani a tantance, shi Ibrahim Ɗanbala ya tace ya ga ina ne da bai dace a sa ba, ina ne ya kamata a sa. Duk su kuna zaune a cikin minti 5, su kuma wani abin sai a yi sati ɗaya ana haɗa shi, amma a 'yan minti 5 ɗin nan su za zo su kalla su saurara.
Akwai doka da ministan shari'a ya yi na hana baje koli.
Waɗanda suke matuhumai, don kar mu ce masu laifi, mu saba ma wancan magana da kai. Ta ina wannan doka ta taɓa aikinka kai a matsayinka na mai tace rahotanni?
To, wannan doka da shi minista ya bayar, ko kuma umarni da shi minista ya bayar, ya shafi, zai iya shafan ayyukanmu, ko kuma ma ya shafi ayyukanmu ta fannoni daban. Bari mu kalli yadda al'amarin yake. Idan hukumar 'yan sanda suka kamo masu laifi, za su kama su ne da yawa. Alal misali, idan suka fita abin da suke cewa operation da turanci, da kalmar Turanci.
Sintiri.
Yawwa, idan suka fita waɗannan za su kamo daban-daban ne. Idan suka kamo, idan alal misali nan cikin garin Kaduna aka fita operation kaɗai aka kamo su, to al'umma kada su manta da cewar muna da ƙananan hukumomi daban-daban. Muna da kuma abin da ake cewa division, wato division daban-daban na waɗannan police, waɗannan jami'an 'yan sanda kenan. To kuma kowanne daga cikinsu manya-manyan masu laifin dole shi ma sai ya kawo rahoto ma babban headquarters kenan. To da irin waɗannan za a ɗauko su a kawo su. Bari mu ba da ɗan ƙaramin misali kaɗan. Akwai ɗaya daga cikin wani abu da ya taɓa faruwa a Zaria, waɗansu 'yan shaye-shaye ko kuma yaran masu 'yan shaye-shaye ɗin nan sun aikata manya-manyan laifuffukan da sun taka doka. To dole kaga sai an taso da su daga Zaria an kawo su nan headquarter. To wannan shine ake haɗawa sai a fitar da, sai su kuma jami'an sanda su fito su ci ga abin da suka yi. Na farko kenan. Na biyu, akwai kuma irin 'yan ta'adda, kai, bari mu amfani da wannan kalmar 'yan ta'adda.
Waɗanda ake tuhuma da ta'addanci.
Ta'addanci. To akwai kuma rukunin al'ummar da ita gwamnatin tarayya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ne. To ba za iri irin waɗannan. To dole idan aka kamo su za a zo da su ne a nan waje a nuna su. To wannan shi ke hana, yake kafa, rage kaifin zargin da al'umma suke yi ma hukumar 'yan sanda cewar ba wani aikin da suke yi. Nuna sun da aka yi,
ya nuna ana samun nasara.
Ana samun nasara. Yanzu duk mutumin da ke jihar Kaduna ya san hanyar Birnin Gwari tsakani da Allah ba mai yiwuwa ba ne ka bi ta a da.
A da ba.
Amma yanzu fa Ana binta.
ana bi.
Me yasa? Saboda da yawanci daga cikin 'yan ta'addan in aka kamo su, wasu Allah kan shiryar da su su tuba. To idan aka kawo su wannan waje, aka baje, aka sanya su, aka baje kolin nasu, su kuma 'yan sanda za su bayyana ma duniya cewa, za su bayyana mana ke kuma na cewar idan har ka ƙara wannan laifin, aka ƙara kama ka, idan har laifin ka bai kai na a kai ka kotu ba kenan, aka ƙara kawo ka, to ga hukuncin da za ka yi. In ko kana da hankali, mutum yana da hankali, ba zai ƙara yi ba. Dalili, an ga fuskan shi, 'yan sanda sun ga fuskan shi, sun ɗauki sunan shi, kuma an nuna ma ma'aikatan yaɗa labarai su ma sun ɗauka.
Duniya na da hotunan shi.
Duniya na da hotunan shi. To matuƙar gobe aka ƙara kama ka, zaka tsorata.
To ga wani muna da shi a kan layi. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Salisu Gwagwalada da Abdullahi Musa Sirgiji Umar Fa da kuma Dan Bala Tanko, barkanku da safiya.
To barka da shigowa, injiniya.
Alhamdulillah, ina muku fatan mun yi sallah lafiya dukkan mu baki ɗaya. Allah kuma ya maimaita mana ya karɓi ibadun da muka aikata cikin watan Ramadan.
Amin, amin.
Kamar kullum dai mai magana Sa'idu Muhammad daga Sabon Layin Kurmin Mashi.
Na'am.
Kuma ni ma ina da tambaya, amma kafin tambayar zan ɗan ƙara jinjina muku akan irin yadda kuke gudanar da ayyukan. Musamman irin yadda na ga wata wasiƙa da aka karanta ta wani bawan Allah wanda ya ɗan yi complain game da ɓoye fuska na mutane kamar masu laifi haka ko wani abu da ya haka makamancin haka. To ni ina ganin gaskiya irin wannan tunanin ya kamata wasu daga cikin mu mutane wanda ba sa cikin system ɗin su da rinka, dan duk lokacin da abu ya faru, idan na alkhairi ne ko na sharri, ka rinka kwatanta shi akan cewa shin idan kai ne ya kake ji yanzu, ya za ka ji idan wannan abu ya faru gare ka? Da a lokacin da aka nuna hoton wani, musamman irin wani laifi na irin fyaɗe ɗin nan da za a ce an kama dattijo, kai kuma ba dattijo ba ne, a ce an yi fyaɗe da yarinyar mutum, ko kuma dai wani za a ga tsoho ne ya mallaki 'ya'ya har da jikoki. Wallahi idan na ga an nuna ɗin nan, tunani na kawai inda yake tafiya shine 'ya'yan wannan mutumin da suke gidan aure, misali mata ko kuma 'ya'yan shi maza wanda sun haifa da sauransu, Hausawa sun ce za ka ga ba dan uwanka ba ne. In dan uwanka ne, duk wasannin da yake sanadiyar wannan haukar za ka ji haukar ba ta burge ka. Kaga dai hauka ce ta Allah da Annabi, ba shaye shaye ba komai ba, Allah ne ya saukar masa. Amma a ranka ba ka san abin, ba ka jin daɗi. To da Allah mu riƙa kwatanta abin a gare mu cewa shin Allah ya jarabci mutum wannan abin ya faru, shin kunyar tsayawa take ga mutumin da ya abin kadai, ko bibiya take har zuwa ga sauran dangi da yan uwa? Da fatan Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga aikata irin wannan ayyuka na asha, ko kuma Allah ya saka mu da alkhairi akan yadda kuke ayyukan naku.
Amin.
Sannan kuma kai tsaye tambaya ta wata tambaya ce kusan wani abu ne wanda akan ɗan tambaye mu. Ni kana banda na shigo system ɗin da na ɗauka haka ne, kuma na san kullum kuna shan wannan kalubalen. To kuma kullum ba a rasa idan aka ƙara magana kullum ana ƙara wayarwa da masu irin wannan tunanin kai game da bugu waya ne. Banda irin kamar abu in ya faru emergency haka, wani dalili ya sa emergency bugu waya dai, kamar yadda muke a media, kamar ana wannan shirin, ni kana zuga shi lambobi kuka bayar guda biyu, kuma na buga lambar nan, layin nan na same shi a kusan 10 kafin aka ɗauka sau ɗaya. To amma dai yanzu haka kullum masu kallon mu muke mamala da ku, akwai wanda sai sha ce mana layin wayan ku kuna ganin lambobin mu ne, mu ne muke buga wayan nan, shi yasa kullum in sun saurari gari ya waye, in ban bugo yau ba za su ji gobe na bugo. Ai ana kallon lambobin mu ne ake zaɓen lambar mu kafin sai a ɗauka. To da Allah waye waye yake a ɓangaren wannan ɗaukar wayar, domin ina ganin ya ƙara mutane haske, ina ganin kila za su ƙara fahimta akan yaya abin yake. Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya, ina fatan an fahimce ni.
To mun fahimce ka, Sa'idu Muhammad. Sai dai ga wani kira shi ma da ya fito daga jihar Bauchi, wato mai kuda Ahmad Jama'are jihar Bauchi. Shi ma tambaye shi bayan fatan alheri ta daidai da wannan magana. Shi ma na jin ya nemi waya ne bai samu ba. To abin da nake gani, mu masu gabatar da shiri muke da alhakin ansa wannan tambaya domin mu muke ɗaukan waya.
Sosai kuwa.
Kuma na sani idan masu kawo rahotanni baki ne a cikin wannan gade wayata, wannan ce wayata, ba wanda ya kira ni tun da na shigo cikin shirin nan. Lambobin da aka ba da a cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye su ne muke ɗauka. Kuma shi Sa'idu Muhammad shi ya kamata ya ba da wannan ansar. Gwagwarmayar da suke kafin su samu layin su kira.
Sosai kuwa.
Abdullahi na iya zama mana shaida domin tsohon mai buga waya ne.
Kiran waya.
Ya san yadda ake buga waya. Wasu ina jin a lokacin da ake kiran waya Abdullahi wayoyin shi biyar idan ba na manta ba, kuma kowace yana kira da ita. Sanda za ka kira mai ɗan waya guda ɗaya dole ka riga shi samu. Sannan akwai abin da ake kira automatic redial da ake sa waya. Da yawa masu kiran waya wayoyinsu na wannan tsarin. Idan ta yanke su sake kira da kansu, idan ta yanke su sake kira da kansu. Me yasa muke kiran sunan mutane da sun kira waya? Wasu abin da lambobinsu ya ƙare
Ake ganewa.
saboda kira yau da kullum zaka gane ƙarshen lambobin shi. Wayoyinmu na ɗakin gabatar da shirye-shirye babu lambar kowa kuma babu sunan kowa, amma zaka ga abin da ya ƙare da lambar mutum. Na biyu shine kowa na da salon shi, kowa na da salon shi yayin kiran waya. Da ya kira, akwai wani wanda da zaka ji ya ce salam alaikum, sunana Abdullahi Musa Sogiji. Kafin ya faɗa daga sallama shi ka san waye shi.
Ka sani sosai ka.
Akwai da yawa mutane suna bibiya za su gane akwai salon abin nan. Yanzu misali Ahmed Gata ya sauka a waya yanzu, ko tsakiyar kiran wayan shi aka datsa sai an gane shi yake kiran waya.
Sosai kuwa.
Ya kira waya yanzu ya yi minti 2, amma na ji ya yi rantsuwa ya kai sau 10 don tabbatar da abin da yake faɗa gaskiya ne. Kuma a farkon wannan zai ce Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Idan wannan ya kira Bello Baɗeri zai ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Da mugu.
To da yawa akwai salo-salo kowanne masu kira Yawa, ko wanda zai ce abun ne da yawa, kowa san daga anguwan dosa ne.
Akwai kuma mai cewa abin ne da yawa.
To duk akwai waɗannan.
Sai dai ƙara haske akan ɗaukan waya. Ka san shirin yana da al'umma da dama daga jihohi, daga cikin garin Kaduna, daga garuruwa daban. Akwai masu sauraron shirin. To a lokacin da aka buɗe waya, to kowa na ƙoƙarin ya kira ne.
Eh, lokaci guda.
Lokaci guda kowa na ƙoƙari ya kira. To kuma wannan layi ƙwara ɗaya ce. Daga lokacin da kana ɗauka, ana ɗauka, ana ɗauka, to kaga ya rufe kowa kenan.
Ya rufe kowa zai ji busy.
Ba ba za a samu ba. To lokacin da ya gama, kuma lokacin da ya gama ya sauka, Wani ma zai ƙara shigowa.
Wani zai shigo, wataƙila kai da ka kira ka ji busy ɗin nan.
Yawwa.
To ba kai ne kuma za ka samu ba.
Ba kai za ka.
Wani ne zai shigo. Shi yasa akwai tsari na riƙe waya. Wasu makira waya suna buƙatar a riƙe su, wani kuma da ka ɗauke shi kafin wani ya sauka, to ba zai iya haƙuri ba, zai yi magana. Kaga yanzu da muke magana nan duka layukan ba kowa.
Ga suna a buɗe suke.
Lokacin da ƙila network ya ɗan kauce, mutane ba za su samu ba. Amma da zarar an ce maka network ya dawo, to zai dawo ma kowa ne.
Sosai kuwa.
Sai kowa ya kira. Ana yin wannan. Dama ni ma an sha min wannan tambaya ce, wai ku ba mu namban nan mana da ake samu. Kamar wata lamba ce daban ake badawa wanda ana ba makira waya.
Sosai kuwa.
Kuma al'amarin ba haka yake ba.
Ba haka ba ne. Sai dai a yi
Mukan yi amfani da wayoyinmu a wasu lokuta, amma ba wajen a kira mu ba, wajen mu mu kira idan akwai wani jami'i ko wani masani a wani fanni da muke buƙatar tattaunawa da shi akan wani daga cikin abin da muka sa a rahotanninmu, to wannan da wayar mu muke kiransu, ba da wayar ɗakin gaba, saboda ita wayar ɗakin gabatar da shirye-shirye ba a sa mata kuɗi dan a kira wani, domin ba ta kira ba ce, ta ansa kira ce.
Sosai kuwa.
Kuma wayoyi ne guda biyu kamar da kullum muke faɗa, za ku gansu akan akwatin talabijin ɗinku, kuma za ku ga ba a wannan shirin ba, a shirye-shirye da dama wanda za a yi a wannan ɗakin gabatar da shirye-shiryen ana amfani da su. So a daina zargin mu cewa muna ɗaukan wayoyin wani. Akwai wani bawan Allah, ba na son kama sunan shi, ya taɓa turo min wani saƙo da har abin ya ɗan so ya bani haushi haka. Sai yake ce min muna ta kiran waya ba ku ɗauka ba. Kuna ta ɗaukan wayan 'yan matanku, ita kuma Hauwa, lokacin Hauwa Rafin Daɗi muke gabatar da shirin da ita, tana ɗaukan samarinta. Wannan daidai ne? Hauwa matar aure ce.
Sosai.
Sai ya ce tana ɗaukan samarinta.
Subhanallah.
Ni kuma na ta ɗaukan 'yan mata na, kuma ba ni da 'yan mata. Ka gane, zai kashe min ɗan auren. To sai ban ji daɗin abun ba. To da na kira shi domin fahimtar da shi, abin da ya gaya mun ya fi abin da ya turo min saƙo zafi.
Kuma.
Eh, to amma cikin ikon Allah da yake tsarin aikinmu, sai na yi la'akari da inda ya fito. Ɗan garin su babanmu ne, ɗan ƙauye ne.
To.
Ka san babana ɗan ƙauye ne, to shi ɗan garin su babanmu ne. To da na ya fara magana, na fahimci daga yadda maganar shi take da sauransu. To sai na yi haƙuri.
Yawwa. Shi ne matakin farko.
Yana can yana ba da labari. Na kira waya ba su ɗauka ba, na yi kaza, na gaggaya musu magana, a baka kyauta ba. Duk inda ya je magana gaban masu hankali su ce a baka kyauta ba.
Shi kenan kam.
Sai ya kira ni a waya. Sai na ɗauka. Sai ya ce min dan Allah ka yi haƙuri abin da na gaya ma.
Masha Allah.
Sai na duba inda na yi fushi, ƙila na gaya masa wata magana can. To ƙila da an yi abin da ba shi kenan ba.
Sosai kuwa.
Zai faɗa, in faɗa, in faɗa, a ƙarshe ya ɓata, ɗan adam ne ni.
Sosai kuwa.
Za a iya kai ni gaɓar da dole sai na yi fushin. To wani lokaci ana samun wannan. Aiki ne na jama'a, kuma mu mun san muna hulɗa ne da jama'ar da ba mu san su ba.
Sosai kuwa.
Yawwa, su suka san mu, mu ba mu san su, to dole sai mun yi haƙuri. Kamar yadda muke fuskantar ƙalubale wajen ɗaukar rahotannin ma, akwai lokacin da na je an yi wani kisa, lokacin an yi wani rikici da 'yan Shi'a. An kashe musu mutane, muka je ɗaukar rahoto wurin. Sun karrama mu fiye da tunaninka. Muna zuwa duk abin da ake aka dakata, ga 'yan jarida sun zo, sannunku da zuwa kaza, wasu ma suka zo, ya sunanka? Sunana wane, a dama kai ne wane da muke ji da sauransu. An gama karrama mu, an ba mu dama mu yi aikinmu. Mun gama aikinmu, an yi jana'izan mutane, an kwashe za a kai su Zaria. Sai wani ya zo, ya duba ID card na yan DITV ne. Wallahi mu ba kwa mana adalci. Wallahi ba kwa mana adalci. Nan muna kuna ba da labari, mu muka kai wa jami'an tsaro hari, aikin banza aikin wofi, haka ake aiki, kaza kaza. Ya gama maganar shi. Sai da ya gama na ce zan iya maka bayani, ya ce ba wani bayani da za ka yi mun. Sai ya wuce abin shi. Ta wannan ta yaya za ka za ka haka muna tare da kai.
Ka san ina gurin Ni ne ma na hau.
Kai ne ka hau fushi, sai na ce ma a'a, ƙyale shi. Mun zo mun yi aikin mu, tabbas da shi muka ji, na tuna.
DITV ba mu musu adalci.
Ba ma musu adalci. Ya ta faɗa. To muna samun irin wannan mutanen, sai haƙuri.
Sosai kuwa.
Kada jama'a su ga kamar za mu cinye lokacin su, wayoyin mu a buɗe suke. Babu wanda ya kira, za mu yi tilawar lambobin 08133231953 da kuma 08132626360. Na.
Dangane da wannan batun, yana da kyau, ko da ke bari ɗauki waya
tukuna. Na. Hello? Hello, assalamu alaikum.
Wa rahmatullah. Malam Salisu da Yamiri da Umma fa, dukan ku dai ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa, wa ke magana?
Ina muku barka da sallah. Sunana Mustapha Yahaya Abdullahi daga Kurmin Mai.
To ja mu je, Malam Mustapha.
Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da sallah.
To muna godiya.
Sannan kuma game da yanayin aikin jarida, ba kuma aikin jarida ba kaɗai, duka aikin jama'a ya tattali aikin haƙuri. Duka aiki ne na jama'a, aiki ne na haƙuri.
Haka.
Za ka ga jama'a wani mai hankali ne, wani kuma dai to ba sunan ambata ba. Bature ma ya ce different people with different attitudes. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa.
Amin.
A tashi lafiya.
To muna godiya, Malam Mustapha.
Da ƙarshe Salisu, da Allah bari in ma tambaya.
To.
Wai da kai da Abdullahi Musa Soji, waye ubangidan wani ne?
Zan baka ansa kuwa. Daga wani gari ka fito?
Ba a san zaman lafiya.
Daga wani gari ka fito?
Bari in sauka tukuna.
To, sauka.
Bayanin da nake son in yi. Abin da nake son in yi bayani akan al'umma ne, yana da kyau duk abin da suka gani da zai yiwu a riga yi ma mutane kyakkyawan zato. Akwai da na zo na gayyaci wani bako, zan yi wani shiri da nake yi a nan na Duke Tsohon Ciniki. Muna zuwa ya ce DITV za mu je, na ce DITV za mu je, ya ce amma DITV ba kwa mana adalci. Na ce a'a, za mu je DITV da kai kuma ka ce ba ma muku adalci? Ya ce eh, ba kwa mana adalci.
Ku suwa?
Ya za a yi? Shi dan wata aƙida yake bi.
To na gane.
So an fi mai da hankali akan in ma majalisar malamai ne, aƙida daban aka fi ɗauka. Ta inda yake shiga ba ta nan yake sauka ba. Allah cikin ikon Allah muna zuwa sai muka je ofis ɗin Suleiman. Muna zuwa na ce to Oga Suleiman, wannan bawan Allah ya ce wai ba a musu adalci. Gashi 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 kaza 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 da sauransu. Sai Suleiman ya ce to zo na. Wato Suleiman da abin da yake zargi da Suleiman ya mai bayani sala sala, sai gashi nan ya zo ya ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in kaga ana wani abin a wani wuri, in ba ka zo wurin ba, ba za ka shi da kanshi ya wanke abin da ke cikin zuciyar shi. To kenan da a ce mutane za su ringa irin in kana zargin wani abu kai bincike akai.
Kai bincike.
Kar ka yanke hukunci akan abin da kake zargi.
Sosai kam.
Allah ya sa mu dace.
Ka san Bature ya ce if you are in doubt, leave out.
Kawai.
Mu kuma 'yan jarida muka ce if you are in doubt, find out.
Find out.
Kawai.
Eh, mu yaran mu kenan.
Sosai.
Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba da barkan ku da aiki.
Barka da shigowa.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To, sunana Mustapha, ina kiran ku daga Abuja Road Rigasa.
To ja mu je, Murtala.
To madalla. Kamar da na ɗan kunna dai daga baya na da kare, kamar na ji kun ɗan yi bayani ne kan ɗaukan waya ko?
Eh.
Kana da daman da za ka yi tambayoyi da za ka ba kowa tambaya.
Na'am.
Yi mai bayani, Salisu.
Wato Wani ne ya tambaya akan abin da ya shafi ɗaukar waya muka ba shi ansa, amma dama ce ta kai wa wakilanmu tambaya kai tsaye.
To masha Allah. To shikenan. Na'am. To gaskiya kuna ƙoƙari, kamar yadda wani lokaci a shirin ku mun sha faɗa shekaru aru aru tun da gaba DITV muna jin ku. Kuma mun tabbatar da ku ne dai tasha talabijin mai zaman kanta ta ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. Kuma Allah ya ji kan mai wannan gida, an taɓa hira da shi wasu shekaru yake ba. Kaga harkar ɗaukan wayan nan a kira ana program a TV ko rediyo a kira waya. Yace shi ya kirkiro ta ma tun a can ƙasar Turawa da yake aikin jarida. Yace a gurin shi aka koya, ban manta ba, yace a na duniya ma dai zan ce shi ya fara kawo wannan hikima. Ɗan jarida yana program a kawo waya a ɗauki layi a ɗauka. Kuma taɓa manta ba shekaru a na taɓa ji wannan bayani. To Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Gashi yanzu ya asasa abu wanda kiran wayan shi ya kawo wasu duk zalunci da rashin adalci da ake ma al'umma ko a ƙauye ko a lungu ko a wani guri, ya zamanto wani yana bai da hanyar da zai faɗi halin da yake ciki, zai kira waya ya faɗa, ya jawo hankalin hukuma su gani, su je su bincike ko jami'an tsaro su bincike. Yanzu ƙoƙarin da musamman kake yi da a wannan shiri naku, za ka tashi an samu matsalar mata ta gudu, yarinya ta gudu daga gidansu, a'a yara ne sun bata, a'a an yi musu karan tsaye ne, an ci zarafin su, za ka tashi ka je kowanne jiha kai ma ai ta hanyar kiran wayan nan ne da sauransu.
Haka.
To Allah ya saka da alheri. Gaskiya ina nan ina shiryawa, akwai ma'aikatan da in Allah ya sa aka dace za mu ba su Lambar yabo. Amma ba za mu faɗa ba tukun, insha Allah.
Ai kun faɗa.
Kuma da yawa.
Na ce kun faɗa, Murtala.
Eh, insha Allah dai muna kaga muna daga Allah ne a abin nan, ka gane? Sannan kuma a maganar kiran waya, gaskiya wanda ya kira waya, akwai wasu gidajen rediyo da akalla fa na kai shekara 20 ina kiran waya. Ba zan ɓoye ma ba. Amma kuma ka ko san mun san shirin shi ciki da waje.
Haka.
Akwai wasu gidajen rediyon da ni na sani idan ana ciki, misali fira da babban mutum haka a jiha ko gwamna, musamman gwamnati ya ba ta Nasiru Arufai, ba zan ɓoye ba, dan ni ka san ban ɓoye ko. Za a mu da mun kwari kila mai aikin jarida ma muna buga waya fara aikin gidan rediyon, kila mun san sirrin. Za a zo a ba da lamba, ana so babban tambaya, lamba ka ji ta aka je. Duk mun san da haka, kawai dai ba mu so yi magana, amma mun san kunan ba akwai gidajen rediyo da yawa da ba su haka.
Haka.
To idan ya kamata a ce a gyara, in ba haka ba za mu fara faɗa. In an kira babban ba za a saki layi ba, a ce kawai ba za a saki layi ba. In za a saki layi, kar a kira lamba, kai ta kira lamba ka ji switch off.
To mun gode, Murtala.
Ya tashi lafiya.
Hello.
Hello.
Barka da Hajiya Binta Ali.
Barkan ku da ƙoƙari.
Ina gajiya, baya sallah?
Barkan ku da sallah.
To barka da shigowa.
Da sa an yi sallah lafiya.
Amin, amin.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin.
Allah kuma ya tsare mana ku duk inda kuka shiga kuka sa ƙafa.
Amin, amin.
Saboda haka 'yan jaridu sai kun yi haƙuri.
Haka.
Ba dan ko ba wani abun ai ba za mu ji shi ba.
Gaskiya ne.
Sai mu ce Allah ya yi taimako, wasu su suke bata waɗansu.
Haka.
Saboda haka sai an yi haƙuri. Allah ya taimake mu, ku tashi lafiya.
To muna godiya, Binta Ali. Ɗazu Mustapha ya yi tambaya ba ka ba shi amsa ba.
Ya ce me?
Ya ce da kai da ni waye ubangidan wani? Na ce to ya kamata in ji inda ka fito tukunna.
To sai ya duba ya gani. Da Bakano da Bazazzage, waye uban wani?
Eh, a ina tukunna?
Bazazzage shi
A ina?
Bazazzagi dai. Bazazzagi dai.
Bazazzage shine mai gidan Bakano.
A'a, waye ubangidan wani a ina? Idan Bazazzage ya tashi ya tafi Kano, ai ya tafi inda aka sauke shi, wanda ya sauke shi shine ubangidan shi, amma nan a ina muke?
Ai ko bari ka ji Salisu. Ko a Kanan ne. Yanzu Dabo ai Bazazzage ne.
Eh, a kaka Tsaya, tsaya, tsaya.
Kalli tarihi. Dabo ma Bazazzage ne. Mun kai shi ne ya koya musu yadda ake mulki. To dan na tafi Kano, na je wajen yara na ne.
Ni abin da bani so da dogon tarihin nan, kana iya taɓo magana Sulu Gambari a Kano kaza, ka tsaya iya nan. Ni na fi so ka tsaya iya nan. 08133231953. A ɗan lokacin da ya rage mana minti 1 ne. Ina ganin kamar babu buƙatar mu ƙara ɗaukan waya ma.
Ba shi shi Abdullahi Ya ba da amsin da wancan ya tambaya.
a cikin minti ɗayan da ya rage mana.
Kar mu
Ya gane ai.
Ok, shi wancan wanda ya
Eh, amma kuma da yake lokacin ya kare, kai na ga dogon littafi kake so ka buɗe da ni kuma ba na so. Ba mu ka ce mun taɓa manya.
Ok.
Ka amince?
Salisu, lokaci yayi, amma ina da magana cika da bakina. Ya bari sai mu haɗa wani tara.
To a tara a wani lokaci. Umar fa, cikin saƙon 5 me za ka ce ma al'ummar da ke tare da mu? Lokaci yayi.
To abin da za mu cewa al'umma shine a kodayaushe a ta haƙuri da mu, domin irin abubuwan da muke kawa ba wanda muke kawa don mu ci mai mutunci. Dukkan wani abu da muke kawa muna kawa ne dukkan mu ya zama mana ilimi, kuma mu san abubuwan da ke faruwa, kuma wanda aka zalunta mu tabbatar da cewa an bi mai hakkinsa. Kuma muna fatan cewa Allah ya ba mu ikon gudanar da gaskiyan da muke yi da kuma kwatowa al'umma hakkinsu da muke yi, musamman tun da kan gwamnati, kan wanda aka zalunta, na irin ƙoƙari da muke yi. Kuma sai mu ce Allah ya kai mu na shekaru masu zuwa.
To Abdullahi, gare ka.
Ni abin da zan ce, musamman ga al'umman gari masu bibiyan wannan kafa na sada zumunta na DITV Alheri Radio, waɗanda ke zargin ba a musu adalci, to su yi tattaki su riƙa zuwa gidan, ƙofa a buɗe yake, na san za a karɓe su da hannu biyu domin samun cikakken bayani akan abin da suke zargi.
To bari mu ji ga rariyar shirin mai tacewa, Ibrahim Dan Balatanko.
To na bakin Hajiya Binta, a ci gaba da yi mana addu'a da fatan Allah ya ƙara tsarewa, domin aikin al'umma ne ake yi. Za ka ɓata, Za ka gyara.
Duka shi ka yadda kuna ɓatawa.
Za ka ɓata, za ka gyara. Wani za ka ɓata mishi, wani kuma za ka gyara mishi. Haka. To dole sai an yi mana addu'a kuma an ƙara haƙuri da mu. Sai a gurguje, zan yi amfani da wannan dama a madadin al'umma, kai Salisu da kai da Abubakar Ladan, ku ci gaba da in lokaci ya yi a bayyana ma al'umma masu kallo da saurare lambobin wayoyin da za su rinka kira ma al'umma idan har wani abu ya faru a kira, domin al'umma su je su ɗauki rahoton, domin na tabbatar da zai amfani, zai ƙari al'umma irin rahoton da suke so a je a ɗauko.
Dama a cikin irin wannan shiri mun saba ba da lambobin wakilanmu da bakin su ma sun ba da, amma za mu a cikin shirye-shiryen Gari Ya Waye za mu ci gaba da ba da lambobin wakilanmu da izinin Allah. A masu kallo da sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na awanni 2 da muka yi. Muna godiya da kasancewa tare da mu da kuka yi da kuma kuke yi a kowane lokaci. A madadin kafatanin abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya zo baki ɗayansu, duk a madadinsu kowa da kowa da mu da muka jagoranci akalan shirin muke cewa Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan shagalin bikin sallah lafiya.
Amin summa amin.
Amin.